Nurul Da'im, littafi na ɗaya. Littafin Zahra'u Baba ya ƙasai ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa. Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ina gode maka, ina gode maka, ina gode maka, ina neman taimakonka, ina neman gafararka, ina neman afuwarka ya Allah, ina neman ni'imarka, ina neman ɗaukakarka, ina neman kiyayewarka akan maƙiya. Allah, kai muke taƙama da kai, kuma kai kaɗai muka riƙe. Ka zama mana garkuwa ga dukkanin maƙiyanmu da mahassada. Allah, kai mana tsari daga duk wani abin ƙi. Ka ɗaukaka karatunmu. Albarkan nabiyin rahmati sallallahu alaihi wasallam. Can. Nurul Da'im, Nurul Da'im. Littafi na ɗaya, littafin Zahra'u Baba ya ƙasa. Allah sarki, ilimi hasken rayuwa. Assalamu alaikum, Atika ta ce a lokacin da ta kunna kanta cikin gidansu. Wa alaiki salam, Ummu ta amsa mata daidai lokacin da Atika ta ƙarisa jikin ummun nata ta sumbace ta, ta wuce ɗaki kai tsaye. Tsoho ne sosai, zai kai kimanin shekaru 90 ko ma fiye da haka. Ya faɗaɗa murmushinsa yana kallon Atika ya ce, sannu da zuwa, an dawo daga makaranta lafiya? Ta ƙarisa jikinsa ta sumbace shi ta ce, Sayid, barka da gida. Ya dube ta gyara zama ya ce, ilimi hasken rayuwa, babu abin da ya fi ilimi daɗi a rayuwa Atika. Shi yasa nake so ki yi dage ki gaje ni, ki fi ni ma ta ko ina a ilimi. In an ce ilimi ana nufin ilimi kowane iri ne, kin ji ‘yar albarka, to ina so ki mai da hankali ki nutsu. Ta yi murmushi tana ajiyar zuciya, tana jin daɗi na neman ilimi har sai ta zama kangaram a ilimin addini. In na boko ne ma haka, har sai ta yi masters. Wannan shine ƙudurin Atika. Ta kalli Sayyid tana mai jin daɗi ba kaɗan ba. Atika ta yi saukan Alƙur'ani tun tana shekara 9 a duniya. Ta iya tajwid, tana iya rubuta Alƙur'ani da ka, ta iya ƙira'ar warshu, ta iya Hafsu, ta shiga manya-manyan littattafai na addini. Atika ƙaramar yarinya ce sosai, amma tana da matuƙar ilimi mai zurfi. Hakika wasu suna ganin Atika tamkar gadon karatu ta yi a wurin Sayyid, domin Sayyid na ƙarshe ne wajen ilimin Alƙur'ani. Atika ta samu nasarori a rayuwarta. A yanzu haka ma shirye-shiryen zuwa Najeriya suke yi musabaƙa da yake su ma suna zaune ne a Kamarun. Ummu ta ce, Ummu ta shigo hannunta ɗauke da langar abinci ta ce, Atika ki zo ki ci abinci tukun, kin ji ‘yar albarka. Ta sa hannu ta karɓa tana mai cewa, kamar kin san yunwa nake ji Ummu. Ummu ta yi dariya ta ce, na sani mana. Ta ya uwa ba za ta gane halin da ‘yarta take ciki ba, ai na fahimci hakan. Sayidu ya yi murmushi bai ce musu komai ba. A daidai lokacin ne ƙarar wayar Kausar ta shigo. Ta samu guri ta tsugunna, ƙawarta ne tana gaida Sayyid. Ta dubi Atika ta ce, na zo ne in faɗa miki ni kama wannan karon ina son in bi ki Najeriya domin ban taɓa zuwa Najeriya ba. Ina so in je in ga ƙasar Najeriya yadda take. Ta ce, Abba na ya ce zai iya ɗaukar nauyin tafiya na komai da komai, malaman mu ma za su amince. Sayyid ya ce, Allah sarki, Kausar manya, yanzu ke kuma a rayuwa Najeriya kike so ki je? Ta ce, ƙwarai kuwa, Najeriya ma garin Kano da nake ji ana ta bayanin Kanon Dabo, Kanon Dabo nake so na je na gani. Atika ta ce, kuma gashi a nan za mu yi musabaka, nan za mu je. Ta ce, don Allah. To kada ki damu, zan yi wa malam da Birani magana. Ta ce, yawwa ƙawata. Atika da Kausar sun shaƙu matuƙar shaƙuwa tun suna yara, don babu abin da yake raba su, ko da bacci ne suna yi tare. Dan irin baccin rana ɗayan nan a gida haka suke yin sa. Atika Allah ya yi mata baiwar da ba kowa ya yi wa ba, don tana da wasu irin ilhamomi da wasu kwanya sosai a ƙwaƙwalwanta ba kaɗan ba.
Dan jama'a da dama suna faɗin ita Atika ai sai an ma nutsu tukunna. Rayuwar cikin ƙwaƙwalwanta daban take. Dan Atika tana son yarinya mai nutsuwa da hankali, ta kasance mai nutsuwa da hankali da hangen nesa, gashi ba ta da kwaramniya. Ta taso ne da son iyayen nan nata irin soyayyar da ba za ta iya haɗa ta da kowa ba. Tana jin maganar su, ba ta iya tsallake sharaɗin da suka yanke a kanta ko yaya take. Sayyid kuma mutum ne mai matuƙar tarin ilimi, duk da tarin shekarunsa bai fasa ba wa jama'a ilimi da fatawa ba. Shi dai shi yasa koyaushe gidansu cike yake da ɗumbin jama'a masu ɗaukan karatu. Idan Sayyid ba shi da lafiya, Atika ne take fitowa ta koyar da karatu, duk da ta kasance yarinya ce ƙarama, don tana matakin secondary school ne aji 3, don ta iya tafsirin Alƙur'ani mai girma. Shi yasa jama'a da yawa suke kiranta da Sayyada Atika, wasu kuma su ce Malama Atika. Sayyid yana cikin manya-manyan shehunan ƙasan Kamaru, wadda yana ɗaya daga cikin malamai masu faɗa a a ƙasar Kamaru. Saboda haka gidansu Atika gidan wadata ne, duk da kuwa cewar ita ɗaya ce a cikin gidan, ya ɗaya tilo a wurin iyayenta. Sayyid yana matuƙar santa, yana na yi mata gwadi ba kaɗan ba, yana ba ta ilimi daidai daidai ƙwaƙwalwarta yadda za ta iya ɗauka. Jin daɗi dai daidai gwargwado Atika tana cikinsa. Da yammacin ranar wata Lahadi ne suna kwance, amma ba bacci suke yi ba, ita ma haka ta tsinkayi muryar Ummu na kiranta. Cikin sanyi take magana gaban Sayyid, domin Ummu ta tsufa, amma koyaushe cikin ƙunshi da rangaɗa kitso take yi, ga ƙamshi da yake ɗakinta. Ummu mace sai wacce ta kasance ta iya tattalin mijinta, ta iya bi da shi ta ko'ina. Gidan nan nasu tsab zaka gan shi, ko tsinke ba zaka gani a ɗakin Ummu ba. Hakika ita Atika na jin daɗin iya mu'amala da jama'a, domin a gidan nan nasu ta ga yadda ake komai da yadda ake tarbar jama'a ba kaɗan kaɗan ba. Ummu ta ce take cewa Sayyid, kaga ikon Allah ko jikina na bani cewa lokaci yayi da Atika za ta haɗu da mahaifiyarta. Gaban Atika ya faɗi. Ummu ta ci gaba da cewa, ban taɓa ganin uwa irin ta ba. Ina tausayin abin da ta haifa, tana can bata san ma irin rayuwar da take ciki ba da irin ni'ima da baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa haihuwar nata kamar Atika. Sayyid ya yi magana cikin muryar tsufa ya ce, ki ƙyale ni da ita, ni ban da burin sa Atika a wata ba ni da burin ba ma Atika wata uwa idan ba ke ba. Ba na buƙatar in danganta ta da wacce ba ta ƙaunar ta, wacce ba ta san yadda rayuwanta take ba. Ai ya kamata a ce ta nemo mu kuma ta san inda muke, tunda ba wai bata sani ba ne. Wannan dalili ne yasa ban taɓa nuna wa Atika cewar ba mu muka haife ta ba. Wata irin faɗuwar gaba Atika ta ji, tana matuƙar jin numfashinta tamkar zai ɗauke. Ta miƙe. To me kunnuwanta suke son jiyo mata ne? Ta yaya Sayyid da Umma za su faɗi haka ba su suka haife ta ba? Domin duk wanda ya ganta ya ga Sayyid ya san kamata ba kaɗan ba, futuk futuk kama iri ɗaya. To me suke nufi? Sai ta ja ajiyar zuciya, bata saurari sauran zancen ba, kawai illa zai ta yi muryar Ummu na cewa, tunda da adres ɗin nan ya kamata ka kira Malam Dabarani ya bincika ya gano maka unguwarsu da gidansu. Ya yi murmushi ya ce, Ummu, me kika ɗauke ni ne? Na san abin da nake yi, ni na san har inda take, na san har gidan mijinta, har gidan 'ya'yanta. To ta yaya zan yi wasa irin wannan da rayuwar Atika? Ita ce hasken idaniyata. Ni ban haihu ba, amma ɗan uwana ya haifa mini 'ya. Sai kuma ya sanya kuka. Ummu ta ce, haba Sayyid, wai yaushe zaka daina kukan rashin Hamza ne? Wannan ba shi ya kamace ka ba. Ba zan daina ba sai ranar da na je na tadda shi. Ya ci gaba da cewa, ki kwantar da hankalinki, na san inda zan samu Hajiya uwa a Najeriya. Zan ba ta mamaki, sai na aurar da Atika sannan zan haɗa ta da ita. Ummu ta ce, Sayyid, ita rayuwa ana amfani da lokaci ne, mutuwa ba ta sallama. Ka tuna daga ni har kai shekarunmu sun ja. Yana da kyau mu san abin da ya kamata. Haka ne, na sani. Lokaci yayi da zan koma Sudan, lokaci yayi da zan kai Atika ga dangi da ƴan uwanta. Kada ki damu, tana dawowa daga Najeriya za mu tafi Sudan ta ga ƴan uwanta. Ta yi murmushi. Ita ko Atika da take kwance bata ga komai a cikin hiransu ba illa taɗin Sudan, Najeriya, Sudan. To menene nufin su?
Ba su ne iyayenta ba, su waye iyayenta? Ta ji an ce Hajiya Uwa. To Hajiya Uwan ita ce uwarta? 'Yar Najeriya ce uwanta dama? Lallai kan in ba su suka haife ta ba, lallai samun masu mata riƙo irin waɗannan sai an tona. Da wani ne ya faɗa mata, lallai ba za ta taɓa yarda ba. To amma komai yayi farko ai yana da ƙarshe. Ta san dole za ta san komai. Ba za kuma ta nuna musu ta ji zancen ba. Za ta zame mai haƙuri, za ta danne zuciyarta. Ita kam ko an nuna mata mahaifiyarta ba lallai ne ta so ta kamar Ummu ba.
Wannan kenan. Har yanzu dai muna babi na ɗaya na cikin littafin Nurul Da'im, Nurul Da'im, wato haske mara yankewa, ko kuma in ce haske har abada. Karatu shine abin da Atika ta fi bawa muhimmanci a rayuwarta, domin ta san shine abin da mutum idan ya same shi ya gama jin daɗin rayuwa. Domin in kana da ilimi, duk inda ka shiga sai an girmama ka. Shi ma Sayyid na alfahari da Atika ƙwarai da gaske. Duk abin da ya kamata a yi mata na shirye-shirye na zuwa Najeriya an gama. Sayyid ne in a inda ya saba zama ne ana ɗaukan karatu ko ina. Bayan an kammala an yi addu'a ne, Malam Ɗabrani ya ƙaraso kusa da shi ya tsugunna ya ce, "Malam Ɗabrani, gashi za ku wuce Najeriya jibi, ina so ka ja hankalinka akan ka ji tsoron Allah, ka sa min idanu akan 'ya'yan nan, ka sa idanu akan 'ya'yanmu, ka kula da su, na danƙa amanar su a hannunka da kuma kula min da amanar su. Ka sa idanu domin 'ya'yanmu mata ne, don haka sai ka kula da su." Malam Ɗabrani ya ce, "Hakika malam, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu akan ɗaliban nan, mu ma roƙonmu Allah ya taya mu riƙo, don haka kuma ku taya mu da addu'a." Ya ce, "Addu'a ana ta yi, Allah ya tsare." Atika da Ummu suna nan zaune a tsakar gidansu ƙasan bishiya. Ta ce, "Atika, jibi fa in Allah ya so za mu tafi. Ina so ki tsare mutuncin ki ke ma da martabar mu gaba ɗaya. Babu ruwanki da kowa, babu ruwanki da wani abin da ba shi ba. Ki kula, ki kiyaye, saboda haka babu ruwanki da kowa, kin ji ko?" Ta kalli Ummu cike da jin daɗi ta ce, "Babu komai Ummu, insha Allahu zan tsare rayuwata da mutuncina, ba zan tozartar da ku ba." "To haka ne, gashi zan je Najeriya, ba mu da ƴan uwa ko dangi a can." Ta ce, "Kai, saboda me kika ce haka?" Ta ce, "Inna, ina ji kamar na san wasu a Najeriya." Ta ce, "Eh to, akwai ƴan uwanmu a can mana, ba kaɗan ba ma, sai dai ban san unguwar da suke ba, kuma ta iya yiwuwa ba gari ɗaya ba ne." Ta ce, "Kin ga nan kuma wasu duk sun karɓi adres da lambar wayar mu." Ta ce, "Gaskiya ne, babu lambar wayar, amma wata ran za ki je." To da yake ita bata fiye yawan magana ba, shi yasa sai ta yi shiru. Ranar Talata suka sauka a Najeriya a garin Kano. An sauke su sosai, an karɓe su kamar yadda ya kamata a masaukin baki, kamar yadda suka samu tarba mai kyau a sauran ƙasashe da suka je a ƙasar. Kamar yadda aka san al'ummar mutanen Kano da karamci da girmamawa da hidimtawa baƙi da kuma hidimar addini, to yanzu ma abin da yake faruwa kenan, domin an yi musu hidima iri-iri gaba ɗaya. Guri dai ya cika makil, baƙi daga sauran jihohi na kowane jihohi da kowane gwamna da jama'arsa, domin gasa ce na duniya baki ɗaya da za a yi. Wannan karon Najeriya ce ta sa gasan za a yi a cikin ƙasarta. Atika Hamza ita ce wacce za ta wakilci ƙasar Kamaru. Hakika ilimi shine hasken rayuwan kowa, domin yarinya ce Atika ita ta ɗauki magana, domin karatunta akwai daɗi. Ga ta ta kasance ƙaramar yarinya, duka-duka shekarunta 14 a lokacin. Duk wanda ya halarci musabaƙar da aka yi nan, zancen Malama Atika Hamza yake yi. Manyan mutane da yawa sun nemi su ganta, amma ina, ita sam ta ƙi yadda ta yi magana da kowa daga cikinsu. Abokan takaranta da yawa haushi suke ji, sai ka ce ita kaɗai ce mace a wurin. Ita da Kausar suna hira a masaukinsu. Kausar ta ce, "Gaskiya 'yan Najeriya akwai su da girmama baƙi da karamci." Ta ce, "Ga son mata kamar mayu." Kausar ta bushe da dariya ta ce, "Saboda me kika ce haka?" Ta ce, "Saboda me suke so su yi magana da ni." Ta ce, "Da Allah kin burge su ne kawai saboda ɗumbin ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baki." Ta ce, "Haka ne, to na gode, duk wanda na burge shi to ya mini addu'a in dai har burgewan da gaske ne." Suka yi murmushi gaba ɗaya. Haka dai aka fafata a wannan karon. Ƙasar Kamaru ne ta yi na ɗaya, Najeriya ta zo na biyu, Sudan ta yi na uku, Su ma saura suka samu alkhairai iri-iri wadda ba zai faɗo a gare ni ba. Haka su Atika suka dawo Kamaru cike da tsaraba da kiyayewar Ubangiji. Nan ma wata murna ce mai alkhairi aka samu, domin sai da gwamnatin ƙasar Kamaru ta yi musu walima ta kyaututtuka. Haka rayuwar Atika ta ci gaba, domin ta ci gaba da zuwa school ɗinta ne ga Islamic. Haka suka kasance. Atika na jin yare kala-kala wadda sun kai kusan kala 10, saboda yadda suke saukar baƙi cikin gidansu. Idan na faɗa muku yadda Sayyid ya zama babban malami, abin zai wuce tunaninku. Misalin ƙarfe 3 Malam Ɗabrani ya iso ƙofar gidan Sayyid, shi da baƙinsu waɗanda suka shigo daga ƙasar Najeriya. Gaban Sayyid ne ya faɗi lokacin da ya ji an ce 'yan Najeriya ne suka iso. Ya karɓe su sosai da girmamawa, don gidansa gidan baƙi ne, abinci da abin sha ba sa yankewa. An kawo musu komai, an karɓe su da girmamawa. Ko an san da zuwansu iyaka kenan, balle ba a san da zuwansu ba. Malam Ɗabrani ya ce, Sayyid, waɗannan 'yan Najeriya ne. Lokacin da muka je musabaka, wannan ya nuna ABY ya ce ya so ya yi magana da Atika, amma da ban bashi dama ba. Ganin yadda ya nace ne, ban san abin da Allah ya shirya ba, shi yasa na bashi adres. Yau dai gashi a cikin Kamarun. Malam ya dube shi, kyakkyawan Bafulatani ne sosai, yana da kyau don ya fi kama da irin mutanen Ethiopia nan, amma shi Bafulatani ne na haƙiƙa. Ya ce, sannunku da zuwa. Zuciyar Abdullah ta tsinke irin yadda jama'a suke ɗaukar ilimi, jikinsa ya mugun sanyi ya bashi, lallai ba za a bashi Atika ba. Abokan rakiyarsa duk suka miƙe suka bi Ɗabrani, ya zama daga shi sai malam. Ya sunkuya da kai ya ce, menene sunanka? Ya ce, sunana Abdullah Baffayola, ni ɗan Najeriya ne kuma mutumin jihar Adamawa. Haka ne, kai musulmi ne? Ya ce, ƙwarai ne musulmi ne, malami ne a jami'ar Bayero ta Kano. Ya gyaɗa kai ya ce, fannin addinin musulunci kuma menene matakinka? Ya ɗan yi jim ya ce, a ƙa'idar musulunci an ce haramun ne neman aure a masa ƙarya. Malam ya gyaɗa kai ya ce, na ga ‘yarka Atika ta shiga rayuwata, domin ganinta na farko na san za a dace da neman mace ta gari. Malam, maganar gaskiya duk cikin zuri'ar mu ne kaɗai ne musulmi, duk ‘'yan uwana kiristoci ne. Malam ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifiyata, mahaifina, ‘'yan uwana, dukansu kowa ma haka suke, kowa nawa. Sai dai ni ina zaune lafiya da su don kowa yana addininsa da ya fi ganin ya cancanta a gare shi. Malam ya shiru ya ce, ka zo da babbar magana wacce akwai tsananin rikitarwa a cikinta. Ba zan baka Atika ba, amma yarinya ce ƙarama wacce bata haɗa hankalinta ba har yanzu. Maganar gaskiya Abdullah, na ji ka burge ni har cikin raina, kuma ina son ka, na ji ina son haɗa jini da kai, to amma ba zan iya barin Atika ta yi rayuwa a cikin Kiristoci ba. Ina ganin mu bar wannan zancen. Abdullah ya marairaice tamkar zai kuka ce, malam, ni ɗanka ne kuma ɗan ɗan uwanka ne musulmi. Musulmi ni ɗan uwanka ne musulmi. Amin. Musulmi ya ce a hana ni aure ne tunda iyayena Kiristoci ne? A tunanina musulunci addini ne na gaskiya, addinin da ya ma kowanne gata, ya ba ma kowanne haƙƙinsa. Idan har kuna guduna domin iyayena bai musulmai ba ne, kiristoci ne, lallai to zan gani ne tamkar ba ku yarda da ni, ni ma na musulunta ba. Yace, ba haka ba ne Abdallah, ka bar maganan nan, ina son ganin mahaifinka, zan auna mizaninsa a kiristoci tukunna. Yace, shikenan malam, ka bar ni na ga Atika. Malam ya ɗan yi jin ya ce, shikenan, ai anan za ku kwana, sai gobe za ku wuce ko? Yace, babu matsala. Sai bayan isha ya shige gida, sai da ya wanka yake shinkiɗa, yayin da Ummu ke yi masa fifita, duk da cewa kuwa ga fanka na juyawa. Ta ce, ya bakin da muka yi daga Najeriya? Ce, baki ne, yarki suka biyo. Ta rangada guda ta ce, oh Allah, ita kam Atika duk ƙasar da suka je sai an biyo ta. Ya ɗan yi tsaki ya ce, ina jin aurar da ita kawai zan yi, muddin mijin ba zai hana ta neman iliminta ba. Sai dai wannan fa wadda ya zo akwai matsala, ya sanar da ita ne duk yadda suka yi tsakaninsu. Ta ce, a'a, ba za ta auri ɗan arna ba. Ta yaya ɗan arna? Wayar Labrani ne ya shigo ya ce sun iso. Sai ya ƙwala wa Atika kira, ta tsuguna ta ce, Sayyid gani, hannunta ɗauke da littafin fiƙihu, tana cewa, ashe ka shigo, dama ina son a yi mini bayani ban fahimta ba.
Ya ce, "To ki je ki ajiye, sai gobe za mu yi magana, akwai baƙi sun zo gurinki daga Najeriya." Ta ɗan zaro ido waje don bata taɓa fita ba. Sayid da mutum ya zo yake sallamarsa, amma waye wannan da ya amince ya ganta? Lallai ko ma waye, da alama yana da sa'a. Ta ajiye littafin tare da yin shaida a inda take, ta sanya hijabinta ta fita. A sitting room ɗinsu ta same shi, gabanta ne ya rinka wani bugawa da sauri-sauri yana mugun faɗuwa. Ta yi sallama, ya amsa mata. Malam Ɗabrani ta fara gaisarwa, ce, "To Abdullah, ni zan wuce, sai ka fito, ina waje." Ta rusuna ta gaida shi, ta samu guri ta zauna. Ya ce, "Sannu Atika." Ta sunkuyar da kai. "Yauwa, sunana Abdullah Baffa Yola, an fi kirana da Dr. ABY." Ya kalle ta ya ce, "Ga ki yarinya ƙarama, gashi ni kuma aƙalla na kai shekara 30 a duniya, ina ga zan ninka shekarunki har ma da ɗoriya. Za ki auri tsoho kuwa?" Ta sa hannu ta rufe fuskanta. Ya ce, "Ni malamin jami'a ne, wallahi Allah kenan kaɗai. Ban taɓa ganin macen da ta burge ni a rayuwa ko kuma na ji ina son ta kamar ki ba, ko sha'awar ta bana ji. Atika, ilimin ki shi ya ja ni, dan Allah ki daure ki so ni. Idan kika ƙi ni, rayuwata za ta shiga kunci, ba zan iya ɓoye miki komai game da ni ba. Ni musulmi ne dan uwanki, amma fa magana ta gaskiya, iyayena ba musulmai ba ne, kiristoci ne." Ta kalle shi cike da mamaki da kuma ƙuruciya ta ce, "Tabɗijan, to kai ya aka yi ka musulunta?" "Gaskiya na sha baƙar wuya ƙwarai da gaske da na musulunta, amma a yanzu ina zaune lafiya da iyayena. To ina so na ji takaitaccen tarihin ka, Malam Abdul. Zan so in ji yadda aka yi kai jihadi, haƙiƙa kai namijin duniya ne." Yayin da duk take furta kalaman nan nata, yasa ya je shi wani irin duniya, ya shige cikin wani shauƙin santa. Gaskiya tana da hankali sosai, ga iya kalami. "Kamar yadda na faɗa miki, mu Fulanin Adamawa ne, 'yan asalin garin Numan. Mahaifina, mahaifin mahaifina Bafulatani ne na usul, amma ba mu da addini sam. Mahaifina Baffa yana da shanu da yawa, domin duk cikin ƙauyenmu babu mai shanun baffanmu. Sunana Modibbo, na taso tun ina yaro ƙarami mai fasaha da ƙwaƙwalwa da ƙwazo, ina da ƙwaƙon son ganin na san komai a rayuwana. Lokacin da muka soma girma ne muna shiga cikin gari muna yawo, a nan ne muke ganin jama'a iri-iri. To a wannan shekarun ne Kiristoci suka shiga ƙauyenmu, a gidanmu suka sauka, tunda babbanmu mai arziki ne, kuma shi dama mai yawan kyauta ne ga mutane, don 'yan garinmu sun san baya ƙaramar kyauta. Sun zo sun yaɗa manufofinsu don su samu jama'a sosai. Iyayena suka fara karɓan Kiristanci, su ne ma suka zo da malamansu da injinansu. Mahaifina ne ya yaba a fili, nan da nan Kiristan nan ya samu zama cikin garin nan. Duk ayarin garin nan sai da suka zama Kiristoci. Sai ki ga Bafulatani yana Fulanci, amma sai ki gan shi da hoton cross a wuyansa. Ana nan ana haka, ina kira ga malamanmu akan su zage damtse don ganin sun yaɗa kalmar Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu ma mu tashi mu shiga lungu-lungu, saƙo-saƙo, mu yaɗa manufofin addinin Musulunci. Amma fa yana da kyau mu ma mu yi abin da ya kamata cikin ilimi. To shi kenan, ci gaban labarin mu dai. Mu kam ana koya mana abubuwa da yawa. Hakika sai na ji addinin nan bai kwanta mini ba ko kaɗan, bai burge ni ba. Na ji san ban ga dalilin da zai sa ni shiga cikin wannan addini ba. To amma yadda kowa na waya amsa, sai ni ma na bi Yarima na sha kiɗa. Suka kafa mana makarantar primary school. Lokacin da na shiga secondary school kuma, yayata Sera ta yi aure cikin garin Adamawa. Saboda haka da na shiga secondary school sai na so ma haɗuwa da 'yan uwa musulmai ba kaɗan ba da suke zuwa. To ana nan ana nan muka fara hulɗa, suna son hulɗa da ni, wai ni arne ne, haka suke ce mini. Akwai wani abokina da ake kiransa da Iliyasu, ina son sa sosai, amma shi kaɗai ne yake ce mini wai, "Kai Modibbo, ka musulunta mana, ka rinƙa sallah, zai fi maka." A wannan lokacin kuma ya ci gaba da min bayani, idan lokacin azumi ne sai na yi azumi. Hakan nan na fara fahimtar komai, azumi ya fara bani sha'awa. Iliyasu ya rinƙa jana a jikinsa sosai, baya bari na ne wani abu, kuɗi na haka komai yake mini, komai na makaranta. Malamin makarantar allo ne. Idan mun dawo daga makaranta sai na bi shi gidansu mu zauna a makaranta. Babansa ya kula da irin fasahar da nake da shi, kullum sai ya rinƙa Yi mini komai. Malam ya ce, "Modibbo, ka turo min babanka. Gaskiya kana da ƙwaƙwalwan karatu, da zai amince in kun kammala sakandare sai ku wuce Madina ku yi karatu. Hakika na san za a samu babban malami." Aiko sai Ilyasu ya ce, "Baba, ban gaya maka ba, maganan gaskiya Modibbo ba musulmi ba ne, arne ne, iyayensa ma arna ne." Malam Kalla ya dafa kai ya ce, "Kaico, kaiconku, kaiconku, kana so ka musulunta yaro?" Na ce, "Ƙwarai ina so na musulunta." Ya ce, "Iyayenka fa?" Na ce, Ba za su musulunta ba, kuma ni na san ba su sani ba ni ma zan musulunta. Shi ya musuluntar da ni, a wurinsa na koyi abubuwa da dama na rayuwa. Yau da gobe Anti Sera ta gano abin da ke faruwa, ita da mijinta Abraham suka sani a gaba suka yi ta faɗa wai me yasa na bi hanyar ɓata. Na ce musu musulunci hanya ne na shari'a, kuma ina roƙon ku da ku karɓi addinin musulunci ku shirya, domin Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Maryam mahaifiyarsa ce ba matar Allah ba kamar yadda kuke cewa, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana ikonsa akan komai na abin da ya halitta. Nace haihuwar Annabi Adamu ai ta fi ta Annabi Isa abin mamaki fiye da tunaninku, domin shi Annabi Adamu an halicce shi ne ba ma tare da mahaifiya ba, to shi kuma ɗan waye? Abin tambaya a nan, shi waye iyayensa? Ai Annabi Isa Maryamu ita ce mahaifiyarsa. Nana Hawwa'u ma haka abin yake a gare ta, waye mahaifiyarta ko mahaifinta? Sai dai in ita an halicce ta ne daga ƙarƙashin haƙarƙarin Annabi Adamu. To kun ga kenan ai buwayar Allah ta wuce misali. Sai da ta falfala mishi wani uban mare, ita da mijinta suka ɗaure ni a gida kwana 2 ban ci abinci ba, ga duka ga wahala, lalle wai sai na bar addinin musulunci na shiga kiristanci. Na yi musu rantsuwa cewar a shirye nake da na rasa rayuwana in dai akan sai na bar addinin musulunci na bai bata ne. Ta ce, "Au, addinin namu ne bata?" Na ce, "Kwarai kuwa." Ganin abin ya fi ƙarfin su ne suka ɗauke ni suka kai ni ƙauyenmu. Zuwa na garinmu, mahaifiyata ta fi babba faɗa, sannan ita ta yi riko da addinin sosai don tana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, don ko da yaushe cikin faɗaɗa ilimi take yi, don tana cikin manya-manyan malamai na ƙungiya Kiristoci. Mahaifiyata ta zama wani iri daban a addinin, don ita noma take yi kuma attajira ta zama, don a yankinmu babu manomi kamar ta, kuma duk dukiyarta tana bayarwa ne wajen yi wa addinin ta hidima na Kiristanci, tana taimakon marasa shi da kuma marayu da marasa gata. Ashe Sera da mijinta da suka koma sai suka yi ƙaran Malam Kalla akan cewa ya musuluntar da ni ba da yardan kowa ko da amincewa mutane ba. Suka ce ni ma haka ban amince ba. Ashe sun haɗa kai da ƙungiyar innanmu ne, ni ban sani ba, ake ta shari'a, aka yi ta wahalar da Malam Kalla. Daga ƙarshe an ce ya ɓatar da ni. Iyayena suka nemi a nemo musu inda ɗansu yake. Ƙungiyoyin musulunci su ma suka shigar wa Malam Kalla, ni kuma ban sani ba. Ina zaune ina karatun wani Nobel akan bishiya, sai ga shanu na ta kiwo. Dama in ina ƙauye na fi zama a wannan wuri. Sai ga abokina Sambo ya shigo, ce, "Modibbo, ka ga yanzu abin da ke faruwa cikin jarida?" Na amsa na karanta, hankali na mugun tashi, na fi kowa tashin hankali. Ni fa ko da wasa ban san shari'ar nan ba, saboda dama tun muna SS2 ne kuma an sake mini makaranta kusa da ƙauyenmu, kuma bana dawowa. Sambo ya ce, "Amma ban ji daɗi ba." Na ce, "Yanzu yaushe za a yanke hukunci?" Na duba na ga ranar da alƙali ya bayar, na ce shi kenan. Ranar da kotu ta zauna an kai ruwa rana ba kaɗan ba da manya-manyan malamai da lauyoyi waɗanda innata ta ɗauka. Malam Kalla ya sha matuƙar wuya sosai na bayyana a kotu. Innata ta miƙe tunda ita a tunaninta ban san zancen ba. Anti Sera ido ya raina fata sosai. Alƙali ya ce in sanar da shi komai. Na faɗa mishi duk abin da ya faru, abokina Sambo ya faɗa mini da ban sani ba. A nan alƙali ya yanke hukuncin shari'ar. Malam Kalla shi ma ya yi ƙara akan cewa sun ɓata masa suna, an zalunce shi. Ni kuma alƙali ya ce tunda na musulunci, na zaɓi musulunci, to a bar ni na yi addini na. An kuma sanar da iyayena, babu kyama babu tsangwama, wannan doka ne na kotu. Wannan shi ya bani freedom nawa. Da farko iyayena sun soma hantarata da kyarata. Na gani namiji ne kuma duniya da faɗi gare ta, sai kawai na tattara nawa inawa na koma. Ban san inda nake ba, na ci gaba da tafiya, na tsinci kaina a garin Maiduguri don an ce akwai malamai. Daga Maiduguri na tsunduma a harkan karatu ba wasa. Shekara ɗaya Na ji hankalina ya tashi ba kaɗan ba. Na koma gida. Ina isa gida a galabaice, ko kayana ban ɗauko ba. Ashe inna ta ne ta sa aka yi min kiranye na zo da rai ko babu rai. Ganin da suka yi ne na gansu hankalinsu a tashe, idan duk wanda ya ganni ya san ilimi ya samu zama a wajena. Dan na yi sauka, na shiga manyan littattafai, babu laifi, na san Allah, na san yadda zan bauta masa. Mahaifina ya shawarci innata da su haƙura su rungume ni, haka Allah ya so. Ta ce ta yaya za ta ƙyale ɗanta cikin ɓata? Ta san idan ta bar shi zai ta jawo ‘'yan uwan mutane ne har ma ya rinjaye su jama'a da dama. A yanda ta lura na fi hujjoji ba kaɗan ba, idan za su tsaya mu yi zubeben ƙwarya. Ganin irin abin da mahaifiyata take yi ne na ce su ƙyale ni na je na rayu da ‘'yan uwana musulmai. Ta ce a'a. A lokacin da na gama secondary school na England aka tura ni don yin karatu, wai a cewar su dole ne zan yi cuɗanya da jama'ar da ba haka ba, wadda ba musulmai ba. Ba su san ita shiriya ta Allah ba ce, wanda ya shiryar to babu mahalukin da ya isa batar da shi. Wannan haka yake. Lokacin da na tafi Ingila na kammala karatuna, ban dawo gida ba sai na ta wuce Saudiya. Na yi wa iyayena addu'an shiriya a dawafi. Haka na yi ta addu'a. Hakan nan da na kammala na je raudar Annabi, a nan ne na yi musu addu'a ba kaɗan ba. Maganar gaskiya, iyayena sun yi nisa a cikin Kiristanci, sannan innanmu a yanzu har ta fi babba ma kuɗi, shi yasa ‘yan uwa da dangi suke jin maganarta. Ni ma na yi tunanin ko za ta saye ni da kuɗi ne, amma abin ya gagara a gare ta. Allah bai nufi haka ba. Har yanzu dai da na kawo ta kawo mini ‘'ya'yan ‘yan uwanta daga ƙauyenta wai na aura, ni kuma na ƙi auren su. Wannan shine kaɗan takaitaccen tarihi na da zan iya baki. To ya aka yi ka samu suna Abdallah? Ya murmushi ce, bawan Allah ko? Ni na zaɓi wannan sunan da kaina lokacin da na musulunta. Malam Modibbo, magana ta gaskiya ka burge ni, ina jin ka a cikin raina. Zan iya zama Nurul Da'im a gare ka, Nurul Da'im a cikin zuri'arku? Ya rinka kallonta yana maimaita Nuru Da'im. Ta dube shi ta ce, Abdallah, zan shiga gida. Ya rinka kallonta yana maimaita Nurul Da'im. To Atika, sai mun haɗu gani na biyu. Wannan kenan daga littafin Nurul Da'im, Nurul Da'im, haske har abada. Littafin Zahra'u Baba ya kasai ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Haka kuma a nan ne na zo ƙarshen babi na ɗaya, don haka za mu shiga babi na biyu. Babi na biyu a cikin littafin Nurul Da'im, Nuru Da'im. Babi na biyu, littafin Zahra'u ya kasai. Tuna baya, Atika fa na fitowa daga room ɗin nan sai ta ga ta tadda Sayyid a zaune a ƙofar gun, tana ta ɗan risina ta ce, Sayyid, barka da hutawa. Ya murmushi ya ce, ya tafi? Ya ta ɗaga kai tare da rufe fuskanta. Gaban Sayyid ya faɗi ya ce, kin jima, wace irin hira ce kuke har ma na ta ɗauki lokaci? Ta sake murmushi ya ce, to zo ki zauna a nan. Ta zauna gefen sa ya ce, zo ki faɗa mini abin da ya ce miki. Nan take ta faɗa masa duk abin da suka yi. Cikin kiɗima ya rinka tambayar ta, da yake yarinya ce karama bata ɓoye masa komai ba. Ya ce, ni ma da ni ne ke da zuwan nan nasa ba zan tambaye shi tarihinsa ba. Ta ce, saboda mai? Sayyid ya ce, sai ya ce kamar kina son sa ne da kika tambaye sa tarihinsa. Ta ce, ba haka ba ne Sayyid, ni dai kawai na ji ya burge ni ne saboda ya yi jarumtaka. A ce duk cikin zuri'an ku kai kaɗai ka fita zakka, lallai ya tabbata jarumi. Haka ne kam. Washe gari aka shirya musu abincin kare na fita kunya. Ita kuwa Atika tuni ta fice makaranta. Malam Ɗabrani shi ya zo ya karɓa musu. ABY suna nan zaune shi da babban amininsa Sani. Ya ce, Sani, na tsorata da ganin mutumin nan. Ya ce, for what? Ya ce, a gaskiya babban mutum ne mai shekaru da yawa, kuma hadimin Islam ne. Ya burge ni domin maganarsa duk ta ilimi ce. Ba na iya haɗa ido da shi, yana da ƙwarjini. Ni kaina sai na ga na mozanta a gaban shi, a ce ni zan zo neman aure irin wannan gida, gaskiya na yi babban wauta. Sani ya ce, ba haka ba ne ABY, ka sani fa ita matar mutum kabarinsa, ai irin wannan gidan ne ya dace ka zo neman aure kenan. Shi ne daidai kai. ABY ya ce, ka san babu abin da na tsana a ce mini tubabbe, saboda ai musulmi dan uwan musulmi ne, haka da na ji ko?
Haka ne ƙwarai kuwa, kai dai mu dage da addu'a. Ya ce ka san hankalina ya tashi da ya ce in zo da baffana, anya zai iya doguwar tafiya har zuwa Kamaru kuwa? Ya ce me zai hana, ai babban mutum ne mai sanyin hali, ka bari in je in faɗa masa, kuma zan zo tare da mu, ko ba haka ba? Ya ce haka ne abokina. Shigowar Malam Ɗabarani ne ya sanya su suka yi shiru, ya kawo musu abinci suka ci suka ƙoshi, sannan ya musu jagora zuwa wajen Sayyid. Kamar ko da yaushe dai gurin ɗaukar karatu ne, wurin yana cike, motoci manya-manya da ƙanana, ɗalibai matasa da attajirai, yana karanta musu Sahihu Muslim. Yanayin karatun nan nasa da yadda yake wasa da dariya da ɗaliban nan ne ya burge ABY. Haka suka zauna suna jin karatu har zuwa lokacin da ya kammala karatunsa, sai ya shiga ya huta na wasu awowi, sannan ya fito domin ganin mutane. To a lokacin ya yi tozali da ABY, ya ce, "A'a, Najeriya kuna nan?" Suka yi murmushi suka sake musabaha, sannan ya ce, "Yaushe za ku wuce?" Suka ce, "Jirgin ƙarfe 4 za mu bi." Malam, ni kam ina kamun kafa da kai domin kai ne ubana, domin malami uban kowa ne. Ina so a yi mini adalci, kada a duba asalina ko tushena. Ya ce, ai ko asali wajibi ne a duba shi a cikin aure. Kuma ka zo mini da mahaifinka kamar yadda na faɗa muku. Ya fidda kuɗi ya wa Sayyid alheri, ya murmushi ya ce, "Ba zan karɓi komai ba, zuwan kuma an gode." Ya sa aka fidda kaya ya ce su yi tsaraba. Girman Sayyid ne ba za su iya ƙin karɓan abin nan ba. Haka suka dawo Najeriya. Wannan kenan. Sayyid ne ya sanar da Ummu tun da su Atika sun kusa samun hutu, to lallai idan an yi hutu su shirya su tafi Sudan don ya musu shirin komai. Ta saki wata irin ajiyar zuciya, ta rintsa ido, hawaye ya zubo mata. Lallai kowa ya bar gida to gida ya bar shi. Ta soma tuna baya. Asalin su mutanen asalin ƙasar Sudan ne, a wani gari da ake kira Juba. Mahaifin Malam Alƙasim wato Sayyid irin attajiran nan ne, yana da wasu matan aure guda huɗu. Mahaifiyar Sayyid Malam Alƙasim ita ce matarsa ta uku. Mace ce mai kyakkyawan zuciya, ta kasance kyakkyawa, ‘yar wani malami ne, sai dai iyayenta ba su da arziki. Sai dai Allah ya yi mata baiwa da kuma kyauta mai yawa da iya tattalin miji. Wannan dalili ne ya sanya mahaifinsu Alhaji Usman ya mai da soyayyar shi kanta. Wannan ne yasa abokan zamanta suka sata a gaba da tsana da kyara da hantara a gurinta. Sai dai Allah ya ci gaba da kare ta, ya baiwa Sumayya haƙuri da tsoro da kuma tawakkali. Shi yasa komai idan za su yi mata ido kawai take zuba musu, zuwa lokacin da ta haifi ɗanta na fari wato Sayyid. Sayyid ya taso yaro ne mai son karatu da son addini. Idan mahaifinsu zai fita sallar asuba yake da shi yake fita, ba za su shigo gida ba sai gari ya waye. Yana karyawa zai wuce makarantar allo inda suke ɗaukan karatu. Shekarunsa 3, amma ya san ya bi iyayensa makaranta amin. Mahaifinsa ya nuna ƙauna a gurinsa ba kaɗan kaɗan ba Alƙasim. Wannan dalili ne ya sanya duk sauran yayyen nasa suka tsane shi. Daga nan ya fara samun matsalar ‘yan uba, kuma tun daga kansa mahaifiyarsa bata sake haihuwa ko da ɓatan wata ba. A gabanta za a dake shi, ita dai ba za ta ce komai ba. Haka za su ini suna jin yunwa, idan an yi ma ba za a ba su abincin ba. Wannan zalunci da ake yi musu ne sai ya sanya shi ya taso da sanya taimaki mahaifiyarsa, kuma ya taso yana son ya nemi kuɗi, duk da cewa rayuwarsa ya fi son ya nemi ilimi. Shekarunsa 7 a duniya ya yi sauka, haba ina wuta a sanya shi gaba ɗaya, sai ya mai da kansa gidan kakanninsa. To kakansa kuma ya rasu a lokacin yana da shekara 10. Ga mahaifiyarsa na fama da rashin lafiya, ciwo da damuwa ne suka yi mata yawa saboda matsalolin kishiya. Shi wannan ciwon in mutum ya haɗu da shi to shi da mahaukaci bambancin su kaɗan ne. Sumayya za ta yi ta kuka tana faɗin damuwanta, wani lokaci har ma da buge-buge. Alƙasim kaɗai da mahaifinsa ne suke kula da ita suke cikin damuwa. Wannan ne sa 'ya'yan kishiyoyinta har suka tsorata suke nema su je su saka ta hauka sosai. Damuwa ne ta yi wa Alƙasim yawa, sai ya tattara kayansa ya koma can cikin daji ya bukka ya zauna, babu abin da yake sai karatun Alƙur'ani da addu'a. In ya kammala ya shiga kasuwa ya samu abin da zai saya wa mahaifiyarsa sayayya, ya mata abin da ya kamata, ya bata abinci. Lokacin da ya cika shekaru 14 a duniya, rannan ne Cikin gida yana baiwa babarsa abinci, sai ɗaya daga cikin matan nan ta shigo ta ce, "Alƙasim, ashe dama sata ka fara yi?" Ya ce, "Ni?" Ta ce, "Eh mana, ai an ce kana cikin kasuwa, a cikin kasuwa kake kwana." Nan da nan matan gidan suka yi masa ca akai kamar za su kashe shi. "Ni ba ɓarawo ba ne, in kuma ɓarawo ne sai a faɗa min kayan wanda na sata." Suka haɗu suka masa duka, mahaifiyarsa tana bin su da kallo duka. Da ƙyar ta samu ta ceci yaronta, da ƙyar ya iya tashi ya fita zuwa cikin dajin bukkansa. A hanya ne ya ga wani dattijo ya ɗauko kaya, duk halin da yake ciki sai da ya taimake shi. "Sannu baba." Ya ce, "Yauwa ɗana, kawo in ɗauka maka mana." Babu musu ya bashi kaya, suka yi ta tafiya zuwa ɗan bukkansa inda ya sauke sai ya ce, "To na gode yaro." Sai a lokacin ya ga halin da yake ciki ya ce, "Ɗana, zo mana, lafiya?" Ya ce, "Lafiya, amma dai ba lau ba." "To kada ka damu, faɗa min, kada ka sanya damuwa, kada ka ɓoye min damuwanka, na san komai da abubuwan da yake faruwa." Ya tsugunna jikin bukkar ya ce, "Faɗa mini ka ji yaro?" Ya ce, to a nan ya warware masa matsalolinsa. "To ka yi haƙuri, dama duk wanda zai tsinci kansa a haka to mujarrabi ne, kada ka damu ka ji ɗana, mu je bukkarka." Nan suka je bukkansa, babu nisa ya ce, "To ka yi kwanciyarka, ka zuwa gobe za mu yi maganan abin." Washe gari ko sai gashi nan da tsananin ana tsananin jin jiki ya tashi da shi. Shi wannan dattijon ne ya zo ka masa abinci ya ci, wannan ya masa rubutu ya bashi ya sha, ya kwanta. Sai da ya kwana 2 ba shi da lafiya. Ko da ya samu mutumin nan sai ya masa rubutu ya ce, "To ka je ka ba wa mahaifiyarka wannan ta sha, ka gyara mata ɗaki, ka ba ta abinci, sannan ta yi wanka, ka zauna da ita ku yi hira, idan aka yi isha sai ka dawo." Ya ce, "To baba." Haka suka yi kuma tsawon kwana 3, sai ya ga an samu ci gaba, don za ta yi wanka da kanta, za ta ci abinci, su zauna su yi hira sosai. Ya ji daɗi sosai ya ce, "Ummu, kada ki nuna kin samu lafiya, babu ruwanki da shiga sabgar waɗannan mutane. In kin zauna ki ta yi wa Annabi salati, ki rinƙa addu'a, kin ga ba za ki rinƙa tunanin komai ba, zai miki maganin damuwa." Ta ce, "To Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, ya ɗaukaka ka." Ce, "Na gode, amin amin, ki taya mini addu'a kin ji Ummu, ki ti min addu'a." Bawan Allah da suka haɗu a dajin nan, waɗannan irin mutane ne waɗanda suke keɓe kansu cikin mutane, su shiga daji su yi ta bautar Allah. Ya sanya wa Alƙasim littattafai, ba su da aikin da ya wuce su yi ta karatu, su yi ta karatu. Ya buɗe masa kundi, ya ba shi sirrika sosai. A hankali kuma Alƙasim ya tara ilimi ba kaɗan ba. Lokacin da ya kai shekara 20, mahaifiyarsa ta warke sumul. Kuma a lokacin wani sulɓi, wani saɓani ya bayyana a gare ta. Ita kanta ta yi mamaki, shekaranta 20 rabonta da haihuwa, sai gashi ta samu ciki. Lokacin Malam Alƙasim ya fito cikin garin Sudan yana bayar da fatawa, lokacin sunansa ya watsu, ya zama babban malami. Mahaifinsa ya ji daɗi, ‘yan uba suka sake tsanan shi da sanya shi a gaba da hasada. Kafin haihuwar mahaifiyarsa, Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Ya rasu ya bar tarin dukiya wacce ‘yan uwansa suka hau kai suka yi rub da ciki a kai, sun ƙi raba gado. Watan mahaifinsu 2 da rasuwa ta haifi ɗanta Hamza. Tunda ta haife shi take fama da rashin lafiya, haka ya ta fama da ciwo, yau lafiya gobe babu lafiya, har lokacin da ta yaye Hamza. A lokacin ne kuma Alƙasim ya bi ƙasashen duniya neman ilimi, ya zagaya ƙasashe daban-daban yana bayar da ilimi, yana samun ilimi. A lokacin ne kuma aka ba shi auren Ummu Habiba. Cikin ikon Allah, bayan ya yi aure ne ya ɗauki mahaifiyarsa da ɗan uwansa Hamza suka tashi suka bar garin Sudan. Shekarun Hamza 5 Allah ya yi wa mahaifiyarsu rasuwa a duniya. Ummu Habiba ta yi kukan rashin surukarta ba kaɗan ba, amma cikin ‘yan uwan mijinta babu wanda ya zo bare ya mata ta'aziyya. Haka Ummu Habiba da Hamza yake kiranta Ummu. Sai kuma Alƙasim ya ce masa Sayyid, yake ce masa Sayyid, don haka ya ji Ummu na kiransa. Ta riƙe shi tamkar ɗan da ta haife shi na cikinta. Wata ranar Juma'a ne Sayyid ya tashi da damuwa, ya biya baya iya yi wa kowa magana, sai dai kawai ya shiru. Cikin kwana 2 ya haɗe kansa, komai ya ɗauke. Shi ne kawai sai ya sai da gidansa, ya bar ƙasar ta haihuwa gaba ɗaya, ya tattara ya nufi ƙasar Nijar. To a tafiyansa ne Nijar kuwa, nan ma dai bai fi wata 6 ba ya bar Nijar ya koma Chadi. Daga Chadi kuma sai da ya shekara 3 ya tattara, daga nan ma ya bar ya dawo Najeriya.
A Najeriya kuma ya sauka a garin Maiduguri ne, nan ma dai wata 4 ya yi a Maiduguri, ya tattara ya sake komawa Algeria. To daga Algeria ne kuma sai da ya shekara 1 da wata 6 sai ya tattara ya koma Cameroon. Nan Ubangiji ya nufa da zamansa a ƙasar Kamaru. Tunda Sayyid ya yi aure da Ummu, suna nan zaune lafiya, Allah bai ba su haihuwa ba. Sun ɗauki so da kulawa sun ɗora akan Hamza, ba su da burin da ya wuce su ga Hamza cikin walwala, don Sayyid ya ɗauki Hamza tamkar ɗan cikinsa. Haka ita ma Ummu, tunda suka bar Sudan bai sake waiwayar su ba, don ko sunan garin ma baya buƙatar ya ji an tunatar da shi. To gashi yanzu ya tuna baya, yana buƙatar danginsa ya gansu. A lokacin da Sayyid ya bar Sudan yana ɗan shekara 35, amma yanzu yana da shekara 90 a duniya. Aƙalla rabonsa da Sudan kenan kun ga shekaru 50 daidai. Don shi Hamza har ya kammala rayuwarsa ta duniya ma bai san ‘'yan uwansa ba, don Sayyid bai sanar da shi ba. Ita kanta Ummu tunda ta bar Sudan bata sake haɗuwa da danginta ba, don ita asalinta ‘'yar malamin nan ne wanda suka haɗu da Sayyid cikin dajin nan ya aura masa. Sayyid ne ya katse ta daga tunanin da take yi ta hanyar cewa, "Ummu, ɗan ja mini yatsun ƙafata, suna mini yawo, suna min ciwo." Ta soma yi masa. Washe gari kuwa Kausar ne ta shigo gidan ɗauke da littattafanta, ta zo su yi rihaza ita da ƙawarta. Sai ta gaida Ummu, sannan ta samu Atika a zaune, ta ce mata, "To malama ta, ga ɗalibarki." Ta harare da ta ce, "A'a, ni ce dai ɗalibar." Ta ce, "Au, abin ma tsokana ce?" Ta ce, "Eh mana." Ta ce, "To ni dai yau ba zan iya yin karatun nan ba, kin ga an bani aikin cikin gida amma ban yi ba." Ta ce, "Ai ko tun da na shigo gidan nan sai kin ƙara min karatu." Ta ɗan juya ta ga Ummu na aikace aikacenta wadda ba a raba ta da yinsa. Yayin da take lura da yadda take abincin gidan, sai ka ce gidan wani basarake, amma wai komai Ummu ita take yi. Ta ce, "Kausar, baƙo na yi daga Najeriya." "Da gaske?" Ta tare ta. "Kin san wani abu?" Ta girgiza kai. "Gaskiya ya burge ni." Ta ga Ummu ta ɗago ta dube su, ta ce, "Kin zauna kuna shirmen nan ko? To maza ku tashi ku yi abin da ya fi muku alheri." Nan suka soma karatu. Atika ce zaune a gaban Sayid, yana riƙe da wani littafi wadda Atika ta rubuta akan ƙasashe ƙasashen nan nata da ta je da kuma, wayo Allah, wayo Allah, abubuwan da ta rubuta. Ya gama ya ajiye, ya ɗauko wani littafi mai muhimmanci da ta rubuta akan kashe-kashe, rabe-raben mata da kuma rikicewar jinin haila da nifasi da kuma jinin istihara. Ya ce, "Na gama nazarin wannan littafi naki, ya matuƙar tsaruwa da abin da ya kamata. Anya ko ke kika rubuta shi?" Ta yi murmushi. "To ka tambayi Ummu mana." Ya dariya ya ce, "Bari ki gani." Ya kira Ummu ya sanya ta ta shiga ɗakinsa, ta ɗauko masa wata jaka. Ya karɓa ya buɗe, ya fidda wani littafi ya miƙa mata, ta buɗe tana dubawa. An ta ce, "Kai, wannan rubutun ya yi kyau fa, ya yi kama da nawa." Ya ce, "Wannan rubutun ƙanina ne, shi ya soma rubutawa, amma bai ida rubuta ba Allah ya amshi ransa shekaru da yawa da suka wuce. Na so ƙarisawa, sai kuma na ga ke fi cancanta da ki ƙarisa, za ki iya?" Jikinta ya mugun sanya, ta ce, "Ni wani sani nake da shi da zan iya ƙarisa wannan littafi? Tunda dai ɗan uwanka ne, ai kai ka fi cancanta ka ƙarisa." Ya ce, "Ke kuma ai ‘yarsa ce, mahaifinki ne shi ya rubuta." Ta zaro ido waje, ce, "Ki yi haƙuri ki ƙarisa, ke ‘yar ƙanina ce, kin ji na gaya miki? To Hamza shine mahaifinki, Hamza shine mahaifinki wanda kike amfani da sunansa, shine ya haife ki. Ina so ki sanya shi cikin addu'anki, kin ji ko ‘yar albarka?" Ta ce, "Wace ce ta haife ni to?" Ya ce, "Lokaci zai zo, da zarar lokacin ya zan sanar da ke." Ta ɗauki littafin ta ce, "Sayyid, zan je na duba, don ban sani ba ko ba zan iya ƙarisawa ba." Ya ce, "Za ki iya." Juma'a aka yi musu hutun zagayowar ƙarshen zango na JSS 3, ita kuma ta zo na ɗaya. Tunda ta taso a rayuwarta karatunta haka take tafiya. Sayyid ya karɓi result ɗin na yana jinjinawa tare da sake bata ƙarfin gwiwa. Ya ce, "Ranar Litinin za mu wuce Sudan." "Wajen wa?" ta tambaye shi. "Asalin ƙasar ku kenan, gurin danginki." Ta sumbace shi ta ce, "Allah ya kai mu." Ta yi ciki da gudu ta ce, "Ummuna." Ta ce, "Yauwa yarinyar kirki, kin dawo?" Ta ce, "Sayyid ne ya ce za mu je Sudan."
Malam Dabrani ya zama kamar hadimin Sayyid, don duk inda za ta shi shine yake haɗa ta da shi, nan sun amince da shi sun shirya. Nan suka je suka yi sayayya sosai na tsaraba. Idan Sayyid za shi fita ya je wani waje, motoci ne suke biye da shi tamkar wani shugaban ƙasa ko kuma gwamna. Amma Atika sam Allah bai ɗora mata girman kai ko jin ita wata bace. Ko da suka dawo, Ummu ta yaba da sayayyarta tasu, shi ma Sayyid ya jinjina kai ya yaba mata. To a Sudan, sun isa garin Sudan cikin kiyayewar Ubangiji. Idan suka nufi asalinsu suka kama hanya, gidan bai ɓace masa ba, sun yi fakin ne na motocin da suka iso. Sayyid ya yana dogarowa da sandansa ya fito jikin mota ya tsaya, idanunsa suka rinka zafi tamkar an sanya masa barkono. Ya taka a hankali suka sa kai ciki. A soro suka ci karo da wani tsoho a zaune, suka yi kallon kallon da Sayyid. A'a, wa nake gani kaman Alƙasim? Ya ce ni ne. Ya ce kana raye, gashi kuma ka gani. Ya miƙe tsaye ce ina Hamza? Ya yi murmushi, mu shiga ciki. Suka shige cikin gida, matan kowace ta fito aka kai su ciki aka suka zauna, aka kawo musu ruwa da abinci. Ya kalle shi ya ce ashe dai da rabon zamu gana na ga ɗan uwana. Ni ɗaya na rage, kewarku ta ishe ni cikin 'ya'yan mahaifinmu, kewarku ta ishe ni, ta dame ni kai da Hamza. Na damu ba kaɗan ba, ko ina kuka shige na rasa. Ina Hamza dan Allah, ka dawo kai ɗaya. Ya ce Hamza ya rasu, ga 'yarsa nan Atika. Ya sanya kuka ya ce ku yafe mu, mun yi muku zalunci ba ƙarami ba a rayuwa. An cuce ku, an cuci mahaifiyarku, gashi nan mun rasa yadda za mu yi da haƙƙinku. Na gode wa Allah da ya sa zan nema wa ‘'yan uwana da iyayenmu afuwa, don Allah kai haƙuri, ku yafe musu. Ya ce ai ni a wurina komai ya wuce, ba riƙe ku ba. Nan da nan ya tara zuri'a da ‘'ya'ya da jikoki duka aka haɗu. Washe gari suka taru, ya gabatar da Sayyid da kuma yi musu wasu bayanai su da ba su labaransa, don duk kasancewar ya jima da barin ƙasar ba su manta da shi ba, don ya ba da gudumawa har zuwa lokacin ana jin karatunsa. Murna kawai suke na jin daɗi da ganinsa. Nan ne fa dawowar nan nasu ta sa su wani irin yanayi, har jaridu sai da aka buga aka yi hira da shi a gidajen TV da gidajen rediyo, duk an yi hira da shi. Nan da nan dangi suka yi ta murna, haka dangin mahaifiyarsa da iyayen Ummu sun yi murna ba kaɗan ba, duk suka zagaya dangi sun ba da tsaraba ba kaɗan ba. Gidan mahaifinsu da ya lalace duk ya sa aka gyara musu, dukiyansa da suka gada duk babu komai, dawowarsa ce kawai ta farfaɗo da shi. Malam Yusuf ya ce Alƙasim ka yafe mu, mun cuce ku kai da mahaifiyarka. Mahaifiyata ce ita ce ta saka kishiyoyinta suka ƙwazzaba mata, suka hana ta sakat, ba su magana da ita, ba sa cin abincinta, kuma ko sun yi ba su bata. Haka ta rayu cikin wani irin yanayi. Ko da aka haife ka sun ce sun nuna maka tsagwaron ƙiyayya har zuwa lokacin da aka yi suna, har kuma zuwa lokacin da aka bar komai a cikin ƙasar Sudan. Lokacin da aka samu cikin autanmu Hamza, sun so sheganta shi, mahaifinmu ya ƙi amincewa, ya nuna musu ko kaɗan ba zai yiwu ba. To a lokacin Hajiya Sahura ajalin ita ta yi ajalin mahaifinmu, ita ta sa masa guba a abinci ya ci. Bayan ka yi aure mun hana ku gado, muka kore ku, muka ƙyale ku, kuka wulaƙanta. To da Hajiya Sahura ta gane cewar ka zama alkhairi ga jama'a, sai ta sa aka yi maka mugun asiri wai don kawai ka ji ka tsani ƙasar Sudan. To bayan tafiyar ka ne kuma rigima ta barke tsakaninmu, don ita ce ta ce sai an ba ta rabon gadon ku. Ita ai sai ta ita ta fi cancanta da hakan. Kowa ya ce ba zai yiwu ba. Nan fa ta sa ta shiga ta fita, ta rinka shiga da fita, don Hajiya Sahura ta zama mana tauraruwa mai wutsiya ne. Duk sai da ta kassara zuri'ar mu gaba ɗaya ta hanyar haɗa mu husuma. Kashe mutum ba komai bane a wajenta. ‘'Ya'yanta su ne suka zama mana kamar annoba, muna ji muna gani suka gaje komai da komai ita da ‘'ya'yanta. A dole muka haƙura, kowa ya kama sana'arsa, amma duk da haka sai da muka haƙura muka bar mata gidan nan gaba ɗaya. Hakan ne ya haddasa gaba a tsakaninmu. Ita Hajiya Sahura ta yi aure, danginta suka ɗauke ta yaranta haka, ita kuma Hajiyarmu Haruna shi ne ya mai da ita gidanta, ita kuwa mahaifiyarku ta mutu ta huta. Tun daga wannan lokacin Hajiyarmu ta yi nadama, tsoronta Haƙƙin mahaifiyarku, kullum addu'a take kada ta mutu sai ta nemi yafiyanku, don ta ce sun cuce ka, sun yi maka kaza tun kana ƙarami. Gaba ɗaya dai muka zama abin tausayi. Shagalin nan kuwa da muka yi cikin jin daɗi, to abin da ya faru da ita shine Nasiru da aka yi wa damfara a ƙasar Chadi. To kuma tun daga lokacin sai abubuwa suka yi ƙasa. Cikin ‘'ya'yan ‘'yan uwansu Kamal ne ya nuna son yana son Atika, amma malam ya ce da maganarta da wani, don haka ba zai bayar ba. Aiko sai Abdulrashid shi ma ya ce to a nan fa ya sanar da su cewa akwai wani, sai dai iyayensa Kiristoci ne, shi kam ya bar wa Allah zaɓi akan duk wanda ya zama alheri. Malam Yusuf ya ce san ba za a bai wa ɗan arna ba. Ya ce ina murna ina, to idan muka hana wanda ya musulunta ‘'yarmu, muka hana shi, to menene ya nuna kenan cewa ‘'yan uwanmu musulmai ba mu karɓe su a ‘'yan uwanmu musulmai ba kenan. Ai duk wanda ya musulunta mu ja shi a jiki, mu nuna masa cewa shi ma mutum ne. Gaskiyarka, saboda haka na yi iya bincike da zan yi a kansa, na gama komai, zan ba shi Atika. Sai da suka yi wata ɗaya sir a ƙasar Sudan har Sayid ya sayi gida akan in ya zo zai dinga zama a ciki. Haka ‘'yan uwansa ma da ƙannensa Yusuf da aka nuna masa suka nufo ƙasar Kamaru don su ga mazauninsa, suka taho tare. Hakika sun ga yadda Malam Alƙasim ya azurta duk da tsufansa. Sai da suka yi sati ɗaya sannan suka juyo. Sayid ne ya ci gaba da karatu, karantar da al'umma yadda ya saba. Malam Ɗabrani ya sanar da Sayid ABY ya zo da mahaifinsa, amma sun ce za su dawo. Malam ya ce haka ne, to Allah ya daida da su lafiya. Wannan kenan. Haka kuma nan shine ƙarshen babi na biyu a littafin Nurul Da'im, Nurul Da'im, littafin Zahra'u Baba ya kasai. Za mu shiga babi na uku. Babi na uku, Nurul Da'im, aure rabo ne. Rayuwar Atika abin sha'awa ce saboda yanayin kamun kanta. Wannan horon Malam Ɗabrani ABY ne a wannan karon yayo waya don ya ji ko Malam Nana. Ya ce ai sun jima da dawowa. Ce to ga sunan tahowa cikin satin nan. Ummu tana nan zaune ita da Atika suna aikin abinci, saboda yau Alhamis babu Islamiyya. Tunda ta dawo daga boko suna ta aiki, suna ta surutu. Sahura ta haɗu da Kausar suka yi abin da za su yi, ko da ta ga ciwo ya sanya su a gaba ga haka dai suka yi ta fama. To a ci gaba da labarinmu, su kuma masu hidima suna ta hidima, duk da cewa sun san dai da hidima ne, amma su suna aikin su tare, suna ta hira. Suka gama suka ɗora komai a ƙasan bishiya, wacce yawanci a nan ne wajen zaman su. Ummu ta zauna, ai kuwa kamar jira ake Atika ta jira take ta zauna. Atika ta yi filo da cinyarta. Sahura mai musu wanke-wanke ta ce, Atika, ke wai baki girma ba ne, baki girma da cinya ne? Ummu ta ce, ƙyale min ƴata guda ɗaya tilo. Basira da take gefe ta yi murmushi ta ce, to an yi idan an yi mata aure za mu gani yadda za ta yi. Ta ce, ai tare da Ummu zan tafi, kin ji na gaya miki. Ummu ta yi dariya ta ce, ai hakan ba zai yiwu ba, in kuma hakan kike so haka za a yi. Misalin ƙarfe 1 suka isa gidan Malam Alƙasim. Sani ne, Sani Kike, wato aminin ABY da babban mahaifin ABY suka iso. Lokacin da suka isa ƙofar gidan kamar an yi ruwa, babu kowa saboda jama'a da wai Juma'a ce, duk ana masallacin Juma'a. Haka ya kira Malam Ɗabrani ya ce gashi ya fito don ya makara, yau sallar Juma'a zai je. Don haka ya ce to ka biyo ka ɗauke ni mu wuce. Ya ce masa to. A gurguje suka ƙarisa, ya buɗe wa babban room ya ce za mu je sallah masallaci. Ya ce to. Kafin su wuce ya sanar da Ummu cewa da baƙo sun wuce. Ummu ta sanya aka kawo masa gasassun kaji da zabi da kuma fura wacce ta ji kwakwa da inibi, ga abinci kala-kala aka kawo masa. Babba da baya tare da yunwa, ƙamshin abincin ne ya bashi sha'awa, dole ya ci. Ya ci sosai don ya yi mamaki ma yadda ya ci abinci. Misalin ƙarfe 2:15 sai ya ji tsayuwar mota, ya ga jama'a suna ta isowa har wajen ɗinkim da jama'a. Sallamar Malam Ɗabrani ya ji da Sani Kike suka iso, ya ce har kun dawo? Suka ce mun dawo. Kana ka zauna kai ɗaya ko?
Sani shi ma wuce ci abinci ya ƙoshi. Malam ya shiga gida da la'asar ya fito bayan sun yi sallah ya zauna a lokacin Babba in suka je suka gaisa. Malam ya dubi Babba, shigar fari da fari yayi, duk da dai tsoho ne tukuf to amma akwai ilimi, shi yasa babu rikici a cikin tsufansa sai nutsuwa. Sun gaisa sosai, sai ya sha mamakin ganin yanayin Baffa, duk wanda ya gan shi Bafulata ne sosai, babu wanda zai kira shi Kirista. Bayan sun gaisa ne Baffa ya ce, na zo domin Modibbo ya ce kana son gani na. Ya ce eh, ya zo yana son ɗiyata da aure, ni kuma ina son yin bincike a kansa. To duk da cewar ku ba musulmai ba ne, ni kuma ɗanku kuma musulmai ne, mu ma haka. To haka Abdullah musulmi ne, ɗan uwanmu, Allah ne ya ba shi damar ya auri ‘yar uwarsa musulma, mu kuma ba za mu kyamace shi ba, duk da cewa ku da kuka haife shi kiristoci ne. Ina so in ji meye ra'ayinka game da wannan aure da yake buƙata, menene ra'ayinka? Ya ce ni babu ruwana da lamarinsa tunda ya kasance yaro mai kafiya. Mun so ya auri ‘yar uwarsa Esther, ya ƙi, shi sai musulma. Ni ba na so in takura ‘ya'yana, shi yasa na zo, amma na fi so ya auri Kirista ‘yar uwansa don sun fi matan musulmai iya riƙon aure, sun fi su iya kula da miji, sun fi su inganta aure. Ku musulmai kun fiye sakin aure. Sayyid ya murmushi, ai ina ga babu addinin da ya fi musulunci yi wa mata gata da karamci. Babu addinin da ya fi musulunci girmama mata, babu addinin da ya fi musulunci yi wa mata abin da ya kamata. Musulunci ne ya sa mu ajiye mata a gida, mu ciyar da su, mu shayar da su, mu tufatar da su, kada su fita sai da izinin mu, kada su mance su yi abin da ba shi ba sai mun sani. Kada fa ka manta, mace musulma tana bayyana ba ta bayyana kwalliyarta sai dai ga mijinta. Mu fa musulunci ne ba mu dama, muna alfahari da ya mace don ita ce uwa, ita ce gatan al'umma. Musulunci ne ba mu ya mace dama da kuma daraja da girma. Wannan ne janyo musulunci ya samu ɓoye su a cikin gida. Mai musulunci ya tanadar wa ɗa mara jin maganar iyayensa? Babba ya tambaya yana mai duban malam. Sayyid ya ce wajibi ne bin iyaye, musamman uwa mace, amma kuma baya halatta ga ɗa ya yi biyayya akan saɓawa mahaliccinmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi wa iyayenku biyayya sai ‘ya'yanku su yi muku biyayya. Ku rinƙa kiyaye farjinku sai ‘ya'yanku da matayenku su zama kamammu. Babba ya ce, to ni saboda me zaka sanya da ni sai na zo? Ya ce yana son ‘yata, zan bashi don na nuna maka karamci irin na musulunci ne yasa na ce sai ka zo. Kuma ‘ya'yanta dukkaninsu musulmai ne, ba za su shiga rayuwarku ba, za su zauna nesa da ku inda yake aiki, kuma ba za ku tsangwama musu ba, babu tsana a ciki. Babba ya ce ni ban ƙi ba, amma ka san wannan magana ba zai yiwu ba sai abin da mahaifiyarsa ta ce. Sayyid ya ce kai ba za ka iya zartar da hukunci akan iyalinka ba kenan sai abin da mace ta zartar? To mu addinin mu ya fifita miji akan matarsa, don haka namiji shi yake da iko akan iyalinsa, shi ne shugaba a gidansa, shi ne wadda yake da damar yi abin da ya kamata. Duk wanda yake gidan, ko namiji ko mace, a ƙasansa yake, sai abin da ya ce. Mace takan iya ba wa mijinta shawara ne akan abin da ta ga na ci gabansu ne. Ina ganin in har mace ita take sarrafa ku, to ni kan zan hana ɗanka ‘yata. Dalili ko shine mace gajeren tunani take da shi, duk haka suke, kuma ita tunaninta ya ta'allaka ne akan ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya. Akan samu mata jarumai masu hangen nesa da tunani, amma a cikin dubu da ƙyar ake samun 10 lafiyayyu. Saboda haka na janye maganar Abdallah da Atika. Babba ya jim ya ce, Malam, matata ce jaruma, kuma ta kasance mai hangen nesa da tunani. Kada ka damu, ka bani dama na je mu yi magana da ita. Amma Modibbo yana son ‘yarku. Modibbo na ji da musulunci. Modibbo yana takama da musulmai. Mahaifiyarsa ta ji daɗi lokacin da ya zo gida za su ba shi auren ya ba. Malam ya shiru yana jin. Babba ya ce, ku je ku yi shawara. Ya ce to na gode. Ko da za su tafi, Sayyid ya yi musu alheri mai ban mamaki wadda Babba ya daɗe yana al'ajabin wannan alheri nasu. Lallai ya yarda musulunci addini ne na karramawa. Wannan kenan. A Najeriya kuma mun garzayo zuwa Numan Cikin ƙauyen Numan a jihar Adamawa. Don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da ni a cikin littafin Haske Har Abada, Haske Mara Yankewa, Nurul Da'im. Littafin Zahra'u Baba Ya Kasai. Ƙauyen Numan garin Fulani ne ba kaɗan ba, amma duk wanda ya fito ɗan Numan ne, yawancinsu Kiristoci ne. Duk wanda suke cikin garin kowa ya san gidan Babba, saboda kasancewarsa mai arziki ne. Haka matarsa ta yi riko da addininta na Kiristanci, domin babu inda ba ta sa ƙafa domin ganin addininta ya samu karɓuwa, ya ci gaba. Hatsabibiya ce ta ƙarshe akan ilimin addininta. Lokacin da Babba ya dawo daga Kamarun, ya same ta ne suna mitin da kuma waɗansu manya-manya ƙungiyoyin Kiristoci masu gidanta. Bayan ta sallame su ne ta isa wajen shi, ta yi masa sannu da zuwa, suka zauna. Ya ce, "Ya kuka yi?" An ta tambaye shi, "Ya kuka yi?" Ya ce, "Tabɗijan, ya ɗauko ‘yar wani babban malami gawurtacce ne." Ta ce, "Ai na san haka, ba zai amince ba, ba zai yarda ya bashi ita ba." Tabɗi, ya ce tsoho ne sosai kuma yana da sauƙin kai ba kaɗan kaɗan ba. Ta ce, "To me kake nufi? Kana nufin ya yarda?" "Eh mana, ai ya amince, sai dai daga baya ya janye. Dalilin da na ce zan yi shawara da ke." Ta ce, "Ni ban yarda ba, ba zai auri 'yar malami ba. Ina ta zo ta buwaye mu. Idan na isa da Modibbo, to lallai zai janye batun auren 'yar musulma. Ina a ce addinin su ya amince ya auri Kirista? Tunda addinin su ya amince ya auri Kirista, shikenan, ya zama lallai ne ya auri wacce muke so." Ya ce, "Eh to, sai ki kira shi ku yi magana." Cikin fushi ta fidda waya ta kira shi, "Modibbo, duk inda kake ka zo, ina neman ka." Ya ce, "To zan iso, amma sai gobe." Ta ce, "Ka iso lafiya." Abdallah da Sani Kike sun yi jigum jigum saboda tunanin wani irin mataki zai ɗauka. Sani ya ce, "Me zai hana Alhaji na su je neman auren nan kawai? Dalili ai sai mu faɗa musu gaskiya, ba sai daga baya ba." Abdallah ya ce, "Sani, ina son yarinyar nan sosai, na ji a jikina ita ce uwar ‘'ya'yana." Sani ya ce, "Ka ta addu'a, kada ka damu." Washe gari yadda ya saba ya same su lafiya, an karɓe shi lafiya. Mahaifiyarsa ta sa aka kawo masa abinci, ya ce huta. Bayan ya fita ya gaisa da abokansa ne, yana dawowa suka zauna da mahaifiyarsa. Ta ce, "Modibbo, ka zo da batun auren nan, ban ɗauki maganan da muhimmanci ba, domin ka faɗa mini irin gidan da ka je neman aure. To magana ta ƙarshe, ban amince ba, kuma duk abin da za a yi, duk abin da ya same ka ko ya samu matarka, ka yi kuka da kanka. Na faɗa maka, kada ka ga na ƙyale ka a cikin musulunci, ba ƙarfi na kafi ba, ka gane?" Ya ce, "In nake haƙuri, ni musulmi ne ni, kuma ina yin biyayya a gare ki gwargwadon yadda addini ne ya tsara mini. Don haka zan yi aure, zan auri ‘yar uwata musulma, domin nema annabinmu ya alfahari da ni da al'ummarsa, da ni cikin al'ummarsa ranar lahira." Ta ja tsaki ta ce, "Modibbo, ka sake tunani, ni ban yarda ba, kuma ba babanka ma ba zai shiga lamarin aurenka ba, kuma ba zan so matarka ta ji hakan ba, kaji, ba zan so ta ba." Ya yi shiru bai ce komai ba. Babansa ya ce, "A'a, ka rabu da yarinyar nan kawai Modibbo, domin Kamaru akwai nisa, ka samu musulma ka aura ko cikin garin Adamawa ne, na amince. Ka yi haƙuri Babba, ita kaɗai ta mini, kada ka damu." Ya fice ya bar su. Babba ya bi shi da kallo a lokacin da ya shiga motar, sai ce, "Modibbo, kada ka damu, duk abin da uwa ke yi wa ɗansa zan yi maka, amma fa ka sani mahaifiyarka tana da gaskiya. Babba, idan za ka amince da ni, ka wakilta mini iyayen Sani wajen neman aure na, shine kaɗai abin da za ka mini na taimako. Shikenan, zan zo Kano ranar Asabar mu yi magana." ABY a gaban mahaifin Sani ya ce, "Abdullah, Kamaru akwai nisa, zan so ka je ka ga gidan da na nemi aure a ciki." Ya ce, "To shikenan, Allah ya sanya alheri, amin." A yau Abdullah ya iso garin Kamaru, ya gaida Sayyid, sun jima suna hira da shi. Ya ce masa, ai ko Atika bata nan, sun je unguwa. Ya ce, "To ai babu komai, zuwa dare za su dawo." Hira suka yi sosai da shi. Hakan nan ne ji ya amincewa Abdullah, kuma duk istiharan da ya yi akan lamarin nan ya ga ya shiga cikin zuri'arsa ne da zuciyarsa. Ya amince in dai zai riƙe masa ‘yarsa da gaskiya da amana, lallai zai bashi. Ya ce, "Abdullah, Atika marainiya ce kuma yarinya ce ƙarama, don haka ka riƙe mini ita da amana. Ba ni na haife ta ba, ƙanina ne mahaifinta, mahaifiyarta kuma tana Kano.
Atika yarinya ce wadda tun tasowarta bata san komai ba sai karatu, za ka ƙyale ta ta ci gaba da karatunta? Ya ce sai zan riƙe ta mana, kuma zan ƙyale ta ta yi karatunta. Zan riƙe Atika tsakani da Allah, kuma za ka yi alfahari da samun suruki na gari kamana. Zan zartar da komai daidai, zan bar ta ta yi karatu har sai inda ta ce ya ishe ta da kanta. Sayyid ya ji daɗi ya ce, to ya kuka yi da iyayenka? Bai ɓoye masa komai ba, ya ce to kada ka damu, ni ba zan baka ‘'yata ba, zan nuna wa Kiristoci ba haka addinin mu yake ba, don haka na amince zan baka ‘'yata. Kai ɗan uwana ne musulmi, ba zan kyamace ka ba. Da wannan ya shigo yau da wadda aka haife shi, da wanda ya shigo cikin ta yau da wadda aka haife shi duk ɗaya suke. Ina ji a raina ban yi wa Atika zaɓen tumin dare ba. Ina addu'a ta zamo muku haske har abada, haske mara yankewa a zuri'arku. Sanye take da shadda ɗinkin 'yan Kamarun, amma ta sa hijabi. Ya kalle ta ta burge shi, ya ce mutanen Najeriya. Ta an ba shi amsa, ya yi murmushi ya ce yau ina kuka je? 12 na iso Kamaru, amma ban yi tozali da ke ba sai yanzu. Ta ce na je walima ne, na yi musu lecture ne akan mace ta gari da aure. Ya yi dariya, amma ina in za ki lecture malam ke rubuta miki ko? Ta ce la, ni zan rubuta komai. Sayyid ya sai ya mini gyara ko kuma ya yi mini ta'aliki. Ya ce haka ne, wai kuwa matan zamanin nan namu ana samun nagari irinki? Ta ce ana samu mana sosai, ai duk abu mai kyau in za ka nutsu ka duba za ka ga mara kyau a cikinsa. Haka ne, duk munin abu kuma idan ka nutsu za ka ga akwai kyau a cikinsa. Kai dai kawai mu horar da kanmu da kyakkyawan aiki da kuma ‘yan uwanmu. Daga Huzaifa radiyallahu anha ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa na rantse da wanda raina ke hannunsa, ko ku yi umarni da kyakkyawa ko ku yi hani da mummuna, ko Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya yi gaggawan saukar muku da azaba daga gare shi, azaba mai raɗaɗi. Sannan idan kuka roƙe shi zai amsa muku. Tirmizi ne ya ruwaito. Saboda haka kaga dole mu dage wajen ganin mun horar da kanmu da ƴan uwanmu wurin aiki mai kyau. Ya yi murmushi ya ce haka ne, ko yanzu kin ga na ƙaru. Ta yi murmushi, yaya gidan naku? Ya ce lafiya ƙalau. To ya mamanki? Amsa, Ummu tana ciki ƙalau. Ya ce to batun aurenmu, za ki aure ni? Ta ce kai, ni fa karatu zan yi, ko Sayyid bai gaya maka ba? Ya faɗa mini, kuma na amince za ki yi karatu har sai kin ce ya ishe ki. To ai na yi ƙarama da aure. Ya ce ai ke malama ce, kuma kin san shekarun na Aisha radiyallahu anha lokacin da aka yi mata aure shekarunta nawa ne? Ta tare duk kin sani. Ta ce ai su daban ne a wancan lokaci, in mun yi koyi da su fa. To ba laifi. To ai Najeriya da nisa, kuma ni ba zan iya rabuwa da Ummu da Sayyid ba. Kada ki damu, a duk lokacin da kike son gani na zan kawo, lokacin da kike son ganin su zan kawo ki gare su, kin amince? Ta ce sai na faɗa wa Sayyid, amincewarsa ita ce tawa. Ni ina son iyayena, ina yi musu biyayya iya gwargwadon iyawata. In kin ce za ki yi min biyayya iya iyawarki. Sai ta sa hannu ta rufe idanunta. Hiransu haka suka ci gaba da hira na shirme da ƙuruciya take mishi. Wannan karon ne ya haɗo mata iya abin da ya kamata na tsaraba har da waya, amma Sayyid ya ƙi amsa. Ya yi kalan tausayi ya ce Sayyid, ko ban auri Atika ba, na bata wannan saboda Allah, shikenan, ka yi haƙuri, Atika ba za ta yi amfani da waya a yanzu ba. Ya ce to Sayyid, ba damuwa. Abdallah baya jin zuwa kamar ko kaɗan. Sayyid ya gwada shi sosai, ya gano irin riƙonsa da sunna, saboda haka ya amince zai aura masa ita ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ya yi waya Sudan ya ce wa Malam Yusuf ya zo, amma bai yarda ba. Shi bai yarda ba, ya ce cikin 'ya'yan 'yan uwansa ma suna sun sota, su suka fi cancanta, amma Sayyid ya ce kawai Abdallah shi ya fara neman aurenta tun daga wata ƙasa. Idan aka hana shi zai ringa tunanin an yi masa wariya ne. Da ƙyar suka fahimta. Mahaifin Abdallah ne ya zo da iyayen aminin nan nasa, aka yi komai bisa tsarin musulunci, suka yi godiya bisa karamci da aka nuna musu. Wannan dalili ne yasa babba jin su Sayyid sun matuƙar burge shi, ya soma bincike akan addinin Musulunci, addini na gaskiya. Lallai kam. Ummu ita ma ta yi adawa da yadda Sayyid ya ɗauki ɗiyarsa Atika ya ba wa Abdallah. A cewar ta yarinya ce ƙarama, in ma zai bashi ya bari sai ta ƙara wayo da tunani. Ya ce sam sanda aka aura min ke ko girmanta baki kai ba, ko kin kai shekarunta ne, a shekaru baki kai ta bai ce lokacin kin kula min da mahaifiyata da take cikin jinya da damuwa, kin kula mini da ƙanina da yake dab da wani yanayi wadda rashin uwa ya kama shi, ta ɗai ta yi waɗannan nata, kin yi mishi komai. Shekarunki nawa a lokacin? Ta ce ai lokacin da na yanzu ba ɗaya ba ne. Lokacin da rayuwata ta shiga halin ha'ula'i ba haka ba ne. Abin da nake ji arne ne kuma ‘yan uwansa haka, kada su dulmayar mana da ‘ya, akwai hanyoyi da yawa da za su danƙofar da ita. Kaga bai kamata ba, kada ki damu, Allah zai kare ta. Zuciyata ta amince da yaron, kuma gurin iyayensa ba a nan za ta zauna ba. Sai Ummu ta sa kuka, ya shiga rarrashinta da kwantar mata da hankali. To ki bari ta kammala, ka bari ta kammala makarantanta mana. Yace zuciyata ta fi karkata na aurar da ita, shekaru na sun ja, ko yaushe mutuwa za ta iya ɗauka ta. Sai to Allah ya sanya alheri. Haka suka rufe wannan babi. Ya ce yauwa uwa ta gari kenan. Sai ki so mai wa ɗiyarki darussa kan zaman aure. Za ta wuce Sudan ta je ta shiga makarantar koyon zamantakewar aure, da yadda za ta kula da miji da girki da gyaran jiki da yadda ake koyar da komai. Ummu ta yi murmushi, komai dai aka sa masa lokaci, daɗi na da shi saurin zuwa. Komai na rayuwa yana tafiya ne daidai lokacin da mutum ya isa. Iyayen Abdullah sun kawo komai yadda aka tsara, abinka da ɗan boko ya buɗe kaya ne sosai, haka iyayen nan nasu sun yi rawar gani sosai. Sayyid ko ya yaba da ƙoƙarin su. An ɗaura auren Abdullah da Atika, auren da ya tara manya-manyan mutane daga Sudan, Kamaru, Najeriya duka. Ɗaurin aure ne da mutane suka rinka mamakin yar babban malamin ta auri ɗan manya-manyan kasurguman Kiristoci, domin mahaifiyar Abdullah fasto ce babba. A bisa tsarin Sayyid kuma an yi walima, inda daga nan ne aka yi mata nasiha kan zaman aure, aka yi wa mata akan ta kula da tsaftar jiki, tsaftar muhalli, girki, shimfiɗa da dai walwalan mijinta. Na so Ummu ta koyar da ke yadda ake yi da kuma yadda ya kamata, to za ki je makarantar koyo. Haka Ummu ita ma ta yi mata nata nasiha. Daga nan aka rufo komai, aka rufo ta zuwa ƙasar Najeriya. Ta shaƙi iskar ƙasar mu Najeriya, ƙasa mai albarka. Haka kuwa sai ta ji kunci da faɗuwar gaba. Zuwa lokacin idanunta ba su daina zub da hawaye na rabuwa da iyayenta ba. Gashi an ɗauko ta an kawo ta wata ƙasa daban. Motocin da aka bugo kuwa wadda abokan ango suka ɗauko zuwa gidajen cikin jami'a na tsohuwar jami'a, gida mai lamba 22. Yanayin tsarin falon babu tarkace, amma an sanya rantsatsun kujeru. Dama dai da mutum bakwai suka taho, huɗu maza uku mata. An tsara musu komai, an tare su sosai, don iyayen Sani Kike ne kawai suka tsaya akan bisa komai, su suka tsaya. Iyayen Modibbo su ma sun yi nasu bikin, don sun tattaro lamarin nan sun haƙura, saboda mahaifinsa ya ce a haƙura a bar komai. Hakan komai yana da iyaka. Ta yi ta bambamin faɗanta, ta yi duk iya abin da za ta yi, amma abu ya gagara, ta haƙura, abin da take gani kenan za ta yi. Amma da yake wannan karon ya ce ta yi haƙuri ya auri duk wacce take ta dace da rayuwarsa, ta ce shi kenan, ita babu ruwanta da harkar iyalinsa. Mahaifinsa ya ce ya ji kuma ya gani ya amince. Saboda haka ta yi biki sosai, saboda ƙawayenta kowa da shawarar da suke bata akan yarinyar nan Atika. Shi kam ango ranar da aka kawo masa amaryarsa, a lokacin kuma wata jami'a da take Zambiya suka ɗauke shi aiki, komai sai ya tsaya masa tak. Haka suka ci gaba da kula da bikinsu. Sun ci sun sha, sun gama shagali, sun je garin su Abdallah. Haka aka kwashe su a mota zuwa ƙauyen Numan. Yayi waya ya ce suna nan tafe. Ko da suka isa, an ga tara gidan nan a cike da jama'a. Aka fito da ita lulluɓe cikin ƙaton mayafi, kowa so yake ga fuskanta. Haka suka isa ɗakin mahaifiyarsa, an gaisa yadda ya kamata, sun kawo musu abinci iri-iri, so suke kawai su ga fuskanta. Mahaifiyarsa ne ta rungume ta a jiki tana ce mata sannu da zuwa ‘yata. Ta buɗe fuskanta tana mai nuna ƙaunarta, ta je tana ƙaunanta tsakani da Allah. Lokaci ɗaya ƙaunar yarinya ya shige ta, ji ta yi tana son surukar nan nata na gaskiya. Ta yi murmushi, ita kanta Atika sai da ta ji tana son surukar nan nata, ta sake rungume ta a jiki.
'Yan uwan Atika sun ji daɗi sun zauna. Inna kuwa ta ce a nan za su kwana domin Modibbo ya ce gidansa na garin Yola za su kwana. Suka ce shi kenan. Washe gari aka buɗe musu tsarabar su don Kano za su dawo, za su wuce Kamaru. Ai kuwa Abdullah ya yi murna da yadda innansa ta rungumi matarsa. Washe gari suka wuce Kamaru. Kukan da Atika ta yi na ban tausayi ne. Abdullah ya rungume ta jikinsa yana lallashinta tamkar jaririya. Gaba ɗaya sai ta yi sanyi da kewar Ummu da ƙawarta. Ta yi jigum daidai lokacin da su suka shigo shi da Sani Kike ya ƙariso inda take, ya ce sannu da gida. Ta ɗago da kallonsa ya ce ga abinci mun kawo miki. Ga abinci mun kawo miki. Ta ce bana jin yunwa. Ta yi rauro da ido ta ce ne kam dai kamar da ne gurin Sayid. Kada ki damu, zan kawo miki Kalisa ta rinka taya ki zama. To na gode. Sun jima suna hira, ya musu sallama ya tafi. Kan kujera ta je ta zauna kan kafet ya ce kin ga dai ni an maida ni Zambiya, gashi tunani na inda zan barki dan na riga na gama komai na karatunki, zaki tafi Ulil Albab da yake Katsina, amma makarantar kwana ce. Matsala ta ɗaya, Turanci ake, ke kuma Faransanci kike yi. Ta ce kada ka ji komai, ina jin Turanci ai. Ya ce to gaba ɗaya tunanina ne ya tsaya, ban san ya zan yi ba. Ko ina fa zan je a Zambiya, zan dawo in koma da ke idan na samu abin da ya kamata. Amma Sani ya ce na barki ki yi karatun ki anan. Bata ce komai ba, haka suka kwana suna wuri guda don shi takaicinsa an wargaza masa komai. Ko da ya faɗa wa iyayen Sani sai suka ce ba komai, za su kula da ita, za su kula da komai. Ya ce ai boarding school ne za ta tafi yanzu, da zaran an koma za ta wuce SS1. Suka ce to yanzu kai yaushe za ka yi tafiyarka? Ya ce nan da sati 2, in ya kai ta school Lahadi, Litinin zai wuce. Suka ce to shi kenan, Allah ya sanya alheri. Haka suka ci gaba da zama don ta saki jiki da shi sosai domin bai buƙaci komai na nashi ba, shi dai kawai biyayyarsa yake nuna mata da kulawa da yadda za su shaƙu da juna. Khalisat ƙanwar Sani ce, ita take zuwa su ini tare, shi kuwa yana fita yana kan cinikinsa da kuma cike-ciken takardu saboda tafiyarsa Zambiya. Ya yi waya ya sanar da Sayyid, kuma ya je sun yi sallama, ya yi masa nasiha da kuma tsare kansa tunda zai iya tafiya, ba zai iya tafiya da iyalinsa ba. Lokacin da ya dawo kuwa ya sanar da ita ya je Kamaru don tunaninta ya je garinsu. Ta yi kuka tana ta kuka tamkar ‘yar yaye. Ya ce zo baby na, me kike so? Me kike so na yi miki? Haba da Allah. Ta ce ina so in ga Sayyid da Ummu. Ya ce ki yi haƙuri, in an yi hutu Sani zai kai ki can. Ta yi tsalle ta rungume shi, yana jin daɗi, yana jin matar nan nasa sosai har jikinsa, amma yana tausaya mata ba kaɗan ba. Ya sauka birnin Lasika inda aka karɓe shi, an kai su masauki, an ba shi komai. Ya ga yadda rayuwa suke ta burge shi a wannan wuri, da komai da komai sun yi nisa tare suke, babu cin hanci, babu kuma son zuciya da rashawa. Ummu tana zaune a gidan nan, gaba ɗaya gidan babu daɗi tunda ta aurar da ‘yarta Atika ta shiga damuwa. Tana son su zo Najeriya su sadu da Atika da mahaifiyarta, su haɗa ta ita ma. Tana mamakin wasu irin mata wadda suke watsar da 'ya'yansu da suka haifa kai, amma akwai tarin ban al'ajabi a ce ka haifi 'ya guda ka bar ta ka gudu. To menene dalili? Saboda me? Ita har yanzu tambayar da take wa kanta kenan, kamar me kuma ta rasa amsarta. Sayyid ne ya shigo ya zauna ya ce sannu da gida. Ta ce yauwa, batun ‘yata na ce. Ya ce wa? Ta ce ai ina ma za ka sani. Oho, wai mutum ya aurar da ɗa amma ya damu ransa. Ai ita ‘ya mace ‘yar gidan wani ce, dole in ‘ya mace ka haifa sai dai ta bar, sai ta bar gabanka. Haka ne malam, amma ina son ka haɗa Atika da mahaifiyarta. Ya ce lokaci yayi da zan sadu da su, abin zan sada su. Abin da yasa tun a can baya ban haɗa su ba, tunanina za ta neme mu. To ita na fahimci bata damu da ita ba, ƙila tana da yara da yawa ne shi yasa kika ga bata damu ba. Ta ce haka ne, idan kuma aka kula ai dama ta girme wa Hamza, ba yarinya ba ce, ƙila tana da 'ya'ya da yawa, amma ko ma dai menene bata kyauta ba. Dama na fi son sai yarinyan ta girma na aurar da ita, ta san buƙatar komai nata, sannan zan sada ta da mahaifiyarta. So nake in an yi hutu zan je da kaina har can ta ganni.
Ta san mu ma mun damu da ita. Rayuwarta a makaranta kuwa mai daɗi ne da walwala a gurin Atika. Abin sai zamo mata tana da farin jini don Allah ya yi mata kafiya ga kuma kaifiya. Shiganta makarantar sunanta ya samu karɓuwa, Atika Hamza. Akwai ƙwaƙwalwa a tare da ita, sannan tana da nutsuwa, ba ta da kwaramniya, ga tilawar Alƙur'ani da ya tsaya a kanta. Nusaiba 80 ita ce babbar ƙawa a gare ta, sun shaƙu, duk inda suke tare suke, har 'yan biyu ma ake ce musu. Tana karatu, wani lokacin kewar iyaye da miji yake damunta, Sani Kike shi yake zuwa yana duba ta. ABY kuwa yana jin daɗin koyarwarsa a Zambiya don yadda ake girmama shi da kuma kulawa da ake bashi da bin maganarsa. Ko da yaushe yana samun labarin mai ɗakinsa a wurin Sani. Iyayen Abdullah ma sun tsaya tsayin daka sosai akan kula da sirikarsu, don su ma zuwa suke yi duba ta kuma suna mata abin arziki har zuwa lokacin da aka yi hutu. Sani Kike ya zo ya ɗauke ta. Kafin ta iso, Kalisa sun gyara mata gida tsab tsab da ke babu makaranta. Ko da ta zauna ta yi shiru, ta ce tab, ai ba za ta iya zama ba, sai kuwa ta sa kuka. Ita dai sai an maida ita Kamaru gurin ummunta. Nan da nan ya kira Abiwa ya sanar da shi duk yadda abun nan ya so ya rarrashe ta, ta ki, sai kuka. Ya ce Sani in Allah ya kai mu gobe, in an yi hutu ya ƙare, ya zo ya ɗauke ta. Ta yi murmushi kamar yana kallonta. Cikin daren nan kuwa ta shirya kayan sai birnin Kamarun. Suna isa Kamaru, Sayyid ya yi mamaki cike da farin ciki. A'a, yau ina manyan, yau manyan baƙi muke da su. Ta rungume Ummu sai kukan farin ciki, ta ce oh yata, kin yi kyau, ya jama'ar ku? Ta ce duk lafiya lau. Ce to ya wajen Abdullah? Ta ce yana lafiya, shine ya ce in zo hutu ma. Sai kai ya aida kin yi zaman ki a gidanki. Ummu ta ce haba Sayyid, ai ba za ta ji daɗi ba. Yace to ai shikenan. Da Sani zai koma, ta yi wa Khalisat aike satin ta ɗaya ta nufi Sudan don ta sada zumunci. Sun yi murna kuma sun yi kewa, sun zo ba kaɗan ba. Ta ce mai gidanta na Zambiya, ita kuwa karatu take yi. Ranar da ta dawo ta sanar da inna sun zo ɗaukar ta don sun zo ɗaukan ta, don ita ba su san ta zo Kamaru ba, sai kawai ta zo wai an zo ɗaukar ta. Sa'idu ya ce ai ya ƙuruciya ce, ai dama can ya fi dacewa da ita ta je hutun. Kukan da take yi wa Sayyid ne ya bashi tausayi, ya ce to ni inna ki bar ni a nan, in an dawo hutu na dawo. Sayyid ya ce ai ina, sai kin koma Numan. An ware mata ɗaki guda ɗaya aka shirya mata yadda ya kamata, amma saboda takaicin abin da aka yi mata ba ta da walwala, sai kawai ta shige ɗakinta ta yi ta karatun Alƙur'ani. Kewar iyayenta in ya dame ta haka take. Allah yana da Abdullah yana da ƙanwa, Allah yana kiyaye ta. Abdullah yana da ƙanwa, za su yi sa'o'i da ita, sai dai kuma duk yadda take kula da ita tana da bala'i da faɗa. Ta ga tana da tsageranci, haka ya sanya Atika ta ja jiki. Babba idan ya shigo zai tambaye ta me take so, ko tana da wani damuwa ne, sai dai kawai ta yi murmushi. Mahaifiyarsa kam iya bakin iyawarta ganin walwalanta tana yi. Har zuwa lokacin Atika ba ta da waya, sai dai idan ya kira mahaifiyarsa ta bata. Yace kina jin daɗin zama da su? Ta ce ina ji mana. Yace idan kina da damuwa ki faɗa mini. Ta ce babu komai. Yace to na yi miki aike gurin Kike. In ta ce to na gode. To bani bata tambaye shi ba, baki tambaye ni ya nake ba fa, ya rayuwa na? Ta ce na san mijina yana da tsoron Allah, ba zai ƙetare haƙƙin Allah a kansa ba. So ki kular min da kanki, idan kin zo sai ki ɗauki ci gaba da karatun ki, ki ƙarisa hutun ki. Ta ce ai an kusa komawa kuma, in an yi wannan hutun kamar zan wuce. Ta ce me yasa ba ki son zama a gidanmu? Ta ce ni fa ban ce haka ba fa. Ya ce to na ji, ki bacci mai daɗi, ki kai wa inna wayar ɗin. Ta ce to. Atika ta ba ta da ƙiuya, shi yasa ma za ta tambayi inna me za ta yi mata. Hakan nan kuma in ta soma karatu, yaran gidan za su yi tsit suna sauraron ta su zagaye ta. Inna kuma idan ta ga haka sai ta kore su, har laɓewa suke yi don su ji ta, saboda karatu ne mai daɗi, Alƙur'ani kenan, zancen Allah, zance mai daɗi. Ganin haka ne inna ta ce wai ta daina karatun Alƙur'ani, ita kuma ta ce ba za ta iya daina ba, sai dai idan ta koma gidanta kawai. Inna ta fusata ta ce ba za ta koma ba, ba za ki kame matsala ba, tunda ya auro 'ya'yan 'yan ta'adda, ai sai abin da ya yi gaba kuma. Atika ta ce mu fa ba 'yan ta'adda ba ne inna, sai dai kawai a faɗi ta'addancin da muka yi, idan kuma wanda ya ce mu haka ne to ya faɗa. Shigowar babba ya ce lafiya? Inna ta soma faɗa, ita ko ta rakuɓe gefe ɗaya tana kuka. Ta ce ba zai yiwu a hana ta karatun Alƙur'ani ba, haka kawai ba zai yiwu ba.
Da ciwo addininta, a cima addininta zarafi ta ƙyale hakan ya saki, idan ya sake faruwa gidan za ta bari. Maryam, wato Mary ƙanwarsu, ita ce ta soma yi wa Atika fitsara. Dama tsaran juna ne. Atika bata iya faɗa ba, saboda haka sai ta shige ɗaki ta barta. A lokacin tana jin haushin rashin waya da take danda ta sanar da aminin mijinta zai zo ya ɗauke ta. Washe gari akan tashi Maryam, Mary babu lafiya, tana ta buge-buge, wadda aka taru a kanta suna iya abubuwan da suka sani na addininsu na Kiristanci. Washe gari Lahadi suka wuce da ita coci dan a yi mata magani, amma ciwo sai gaba kawai ya yi ma zuwa coci. Atika kuwa ta yi tir da yadda suke gudanar da abubuwansu na kafirci, har tana kayya tana karaya a zuciyarta. Waɗannan yadda suka dulmuya a fitsara da kafircin nan ba za su shiryu ba. Sai ta shiga ɗakin Maryam, ta yi mata sannu, ta ɗago ido ta kalle ta, ta ce, "Ya jikinki?" Ta yi shiru, babu kowa a ɗakin sai su biyu. Ta ce, "Zan yi miki addu'a wacce musulunci ya koyar da mu, ya yi mana umarni da haka." Ta ɗaga kai, "To sannu." Ta samo kofi ta mata tofi, ta tofa Falaki da Nasi da Kulhuwa da kuma Ayatul Kursiyu, sai ta bata ta sha. Ta ce, "Sannu." Ta ɗaga kai ta sa mata a baki ta sha. Hakika Maryam ba ƙaramin dama dama ta ji ba da wannan ciwo ya tsananta. Sun rasa yadda za su yi da yarinyar nan. Atika sai ta ɗauro alwala, ta shiga ta zauna gefen ta yi karatun Alƙur'ani, ta fara jawo surori, ta dawo ta Ayatul Kursiyu, Falaki da Nasi, Kulhuwa, tana tofa mata, sai ta daina buge-bugen da take har bacci ya ɗauke ta. Gaba ɗaya suka zuba mata ido suna al'ajabi, amma babu wanda ya mata magana. Washe gari Maryam ta soma samu sauƙi, ya fara samuwa. Da kanta take cewa Atika, "Ki mini addu'an nan mana dan Allah, wai me kike faɗa ne a addu'anki?" Ta ce, "Mu musulunci ya koyar da mu yadda za mu yi komai na rayuwar mu, yadda za mu rayu lafiya, yadda za mu ci abinci, yadda za mu sa sutura, yadda za mu yi komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shugaban mu mai tsira da aminci, ya koyar da mu addinin mu ya sha bambam da duk wani addini na duniya." Ta ce, "To a'a, ke dai ki bani magani na warke kawai, amma ki bar batun addinin ki." Ta ce, "To ai ni ba mai magani ba ce, saboda haka addu'a na karanta miki daga cikin littafin Ubangijinmu Allah Maɗaukakin Sarki wadda aka saukar wa annabi mu fiyayyen halitta. Ni dai to ki min yadda kika yi min jiyan nan kawai, na ji daɗin haka kuma na warke. Amma in har kika ci gaba da min, in na warke zan karɓi addinin ku, domin an kai ni coci ya fi abin da ya fi ban warke ba, an mini abubuwa, gashi kwana 2 kawai tsakani na so ma dawowa hayyace na." In ta shigo ta ce, "Iye, to ba zai yiwu ba in ɗauko guba na haɗa ta da iyalina. Me kika ce mata dangane da addinin ku? Kike ke ki nitsu ma tukun, sauƙi yana ga Allah. Yesu yana sane da mu, bai manta da mu ba, kuma zai baki lafiya. Yesu na nan tare da mu. Kada ki yadda ki shiga cikin addinin bata, addinin ƙarya. To me abin burgewa a wurinta?" Sai ta nuna Atika da ɗan yatsa tare da tsare ta da ido, ta ce, "Ki je, ki je, ni babu ruwana, babu ruwanki cikin harkan iyalina. Kada ki nemi tarwatsa mini iyalina da kan ‘'ya'yana. Ba zan yarda ki sake zama a cikin gidan nan ba. Yau zan mayar da ke Kano ko Yola ki zauna a can." Ita dai Atika bata tanka mata ba, tana faɗa da daga ƙarshe sai ta kira wayar Abdullah ta ce, "Modibbo, ba zan zauna da matarka ba, yarinya ce mai mugun hali wacce zama cikin zamanta a iyali na zai sa ta ruguza min iyali, ta kawo mini baƙin ciki cikin su, a rasa wadda zan sanya a gaba." Ya shiru ya ce, "In nake haƙuri, hutunsu ya ƙare, ranar Lahadi za su koma." Ta ce ina, ta yi rantsuwa irin tasu, ta ce yau sai ta koma gidanta. Cikin tsananin damuwa ta soma haɗa kayanta, tana ma Allah, tana Allah wadarai da mutumin da bai da kima ko hangen nesa. Maryam ta ce, "Kada ki damu, kin ji Atika, ki bani shawarar yadda zan tafiyar da rayuwata, domin ni na yadda da ke." A lokacin inna ta fice daga gidan ta nemo wadda zai kai Atika gidanta. Atika kuwa ta yi wa Maryam addu'a, ta karanta mata, bata ƙara bata gama komai ba, sannan ta sake karanta mata Baƙara gaba ɗaya, ta tofa mata, ta ce, "To ki zuba a ruwa da yawa ya zama ruwan shanki. Ina tunanin akwai shaidanu a tare da ke, Allah zai tsare ki." Inna ta dawo ta ce, "Maza ki fito." Ta fito da jakunkunan da ta sa a mota, ta kalle ta rai a ɓace, ta ce, "To inna, sai ki yi haƙuri, ki yafe ni in na miki wani abu." Ta ce, "Atika kenan, ina son ki, amma kowa ya riƙe addininsa da gaskiya kawai, ki daina min tallan addinin ki. Ina jin tsoron ki, dan ko cikin musulmai ma malama ce ke, ni kuma bana son zama da malamai. Kin kusa ki rusa mini iyalina. Kano na ce za a kai ki." Ta fiddo da kuɗi ta ce, "Gashi, shopping ɗin makarantanki da zaki, Sani zai kawo miki." Ta ce, "Bana buƙatar kuɗi ai." "No, ki karɓa fa, kin san mijinki baya nan."
Ta karɓa cike da jin haushin inna ta raba ta da iyayenta, kuma yanzu ta sanya za a mai da ita gidanta. Ta isa gida ta yi zaune cikin dakewa da damuwa, sai ga Sani ya kawo su Khalisat yana ba ta haƙuri. Ta ce babu komai, tana ji a jikinta lallai akwai rigima a nan gaba. Ta ce insha Allahu babu komai, tunda ta zo ba inda za ta je, makociyar sunan take shiga take tsokanar ta, 'yar makaranta kun dawo? Sai dariya ta ce na dawo anti Aisha. Ta ce ai oga ya ce in shigo in yi miki sannu da zuwa. Ta ce yawwa baby, ya su baby? Suna islamiya, sun ɗan yi hira sama sama suka tafi. Rayuwarsu da suka Lisat abin sha'awa ce, don yara ne masu tarbiyya, jinin su yayi mugun haɗuwa sosai ba kaɗan ba. Da yake akwai ATM na Abdallah da ya bata, ko tana buƙatar kuɗi za ta yi hakan ma, motar hawa ya bayar. Ya so a ce ta koyi mota, to ina, tun komai ya zo a ƙurarren lokaci. Sani ya cika amini na gari domin yana kula da makarantanta da komai nata, ya tsaya a gidan aminin nasa ba abin da bata da shi. Nurul Da'im ranar wata Lahadi ta koma makaranta don ci gaba da karatunta, haka ta ci gaba da karatu zuwa yanzu lokacin tana SS2. In ta yi hutu Kamaru take wucewa. Tun Sayid yana faɗa har ya gaji ya ƙyale ta. Lokacin da ta samu hutu ne ya ce Sani ya tura masa ita can Zambia, kwananta 3 a Kano ya tura ta. Ita kam Allah Allah take ta ga yadda ya zama mijin nan nata. Lokacin da ta isa ƙasar tana zaune inda aka tanada don passengers, ta duba Alƙur'ani ta buɗe tana karatu, ta ji an dafa ta, "My wife." Ta ɗago ido suka kalli juna, ta ce bawan Allah. Ya ce kin iso lafiya? Ta rinƙa murmushi, ya rungume ta cike da jin daɗi, ya samu tasi ya kai su gidansa. Ganin irin tarba da ya mata ne ta kasa ɓoye farin cikinta, ta ce bawan Allah, ka yi kyau sosai fa, anya kana tunani na kuwa? Ya ce kai, ba na iya bacci fa kullum saboda tunaninki, da ni mai kuɗi ne da na dawo da ke kusa da ni. Ta ce ko? Ya murmushi, abinci iri-iri ya rinka kawo mata da tarba, kai ma ka san irin wanda zan ci ai. Yau ranar nishaɗi da farin ciki ce a gurinsu. Zumuɗi da tarairaya, so da ƙauna duk Abdullah yake yi, don yau ne yake jin shi wani farin ciki da jin daɗi na iyalinsa. Ita ma ta kawo haka buƙatarsa a ranta don kawai ta je har Sudan ta yi course akan yadda za ta rayu da mijinta da kuma rayuwar aure, da turaren da ya dace mace ta yi amfani da shi lokacin kwanciya, da yadda ake gyaran ɗaki, da yadda ya kamata a yi kwanciya, da abin da za ta ci lokacin rayuwar aure. Duk ta yi course a kai. Gashi yanzu ta girma don ta zama cikakkiyar mace. Wai rayuwar aure fa kenan mai daɗi da sanya nishaɗi. Hakika Abdullah ya cika bawan Allah, domin ita ce mace ta farko da ya taɓa keɓewa da ita. Ya samu fiye da yadda yake tsammani. A ranar da Sayyid ne ya samu addu'o'i daga bakin Abdullah ba kaɗan ba. Hakika ya alƙawarin yi wa ‘'ya'yansa tarbiyya ta gari, yana son Atika fiye da yadda take son ta ma, yadda yake son ta amin. Baya jin zai iya rabuwa da ita, don duk wani mafificin so da ya tattaro ya miƙa mata, yadda yake son ta yake ririta ta, haka ta ji ba za ta iya son wani mutum ba in ba shi ba, kuma tana ji ba za ta iya rabuwa da shi ba. Rayuwar da aka yi a Zambiya rayuwa ce mai wahalar faɗuwa, domin wani irin shakuwa da suka yi, kullum sai ya fita da ita yawo, har makarantar da yake koyarwa sai da ya kai ta. Ta ga yanayin gari, komai cikin kulawa da jin daɗin aure suke yin shi. Tana zaune tana wasa da gashin kanta, ta ce ni fa kitso nake so. Ya ce ni kuma na fi son ganin gashin nan haka. Ta yi murmushi ta ce yadda kake so haka za a yi. Ya ji daɗi sosai, ya ce in mun yi wanka mu je cin abinci ko? Ta ce ni zan fara shiga. Ya ce a'a, tare za mu. Cikin shagwaɓa ta ce ni dai a'a. Ya kwaikwayi yadda ta yi magana, ta miƙe ta yi toilet ya bi ta. Cikin kwalliya take, ƙamshi na tashi jikinta. Abdullahi ji yake kamar ya fi kowa sa'ar mace a rayuwa. Ita kam ta so son mijin nan nata ne domin Allah ya yi shi da ƙwarjini da haiba, namiji ne cikakke sak, mai riko da addini, mai tsoron Allah. Ita ta tabbatar ko cikin musulunci aka haifi Abdullah iyaka kenan. Duk inda ake jin daɗin cikin ƙasar Zambiya da inda ake bayani dai to ta fi haka, har zuwa gidan tarihi sai da ya kai ta, har ta manta ma da hutu take samu abin nan na ƙasar Zambiya. Lokacin da hutu ya ƙare kuka take ba za ta koma ba, shi kansa ya san rashinta zai wahalar da shi, kuma ilimi babu abu ne da yake so ya wadata iyalinsa da shi domin ya cika burinta, kuma yana so ya cika alkawarin da ya ɗaukar wa Sayid. Rarrashi ya rinƙa yi mata don ganin ya ɗauke mata damuwa. Wata zazzaɓi na soyayya ce da zazzafar soyayya ne suke wa juna, sun shaƙu yadda ya kamata. Ya kai ta ya mata tsaraba, sai dai bakin aljihunsa daga nan.
Daga nan ya sauko da ita a jirgi, tana kuka yana rarrashinta. Cikin jirgi kokewar mijinta ya ishe ta, ji take kamar mai ta rasa shi kenan. Idanunta ta rufe tana wani yanayi mai cike da jin daɗi da tunawa har suka iso Najeriya. Idanunta ba su daina hawaye ba. Sani ne ya zo ɗauke ta, ya kalle ta da fara'a, yayin da Kalisa ta rungume da ɗan nan nata suna mama rungume da ita take fara'a. Kin makara a can fa, sati ɗaya da komawa makaranta, amma na je na yi report. Ta gyaɗa kai, yanayin yadda yake, yadda ta yi mulmul kasancewa jikin nan na jikinta ya ji daɗin zaman can kenan. Tana dawowa ta kife kan gado ta yi ta kukanta, tana kuma tunanin mijinta sosai. Anya za ta iya zama babu shi? Ita kanta ta fi son zama gefen mijinta. Damuwa ne sosai ya shiga ranta, duk inda ka ganta ka san babu walwala. Haka dai ta haƙura. To ya za ta yi? Ko da yadda za ta yi ɗin ma rayuwar aure babu. Ta yi rabon tsaraba ne har maƙotanta, domin ita bata iya yawon shiga maƙota ba. To ita ma haka gashi nan dai ta bar su, ta ba su tsarabar girma, tana ƙaunar 'ya'yansu. Haka su ma wani zubin suna kula da ita yadda ya kamata. Tana cefane ko nama ne ta yi godiya. Yanzu kam dai da tana da waya, in dare za su sha hiran soyayyar su, har kukan shagwaba take masa. Sani ya ɗauke ta da suka Lisa suka je ta kai wa Inna tsaraba. Inna ta ga yadda ta yi kyau, ta ce, "Inna, ina Maryam?" Ta ce, "Mary ta ji sauƙi, tana Malaysia karatu." Ta ce, "To Allah ya taimaka." Bata amsa ba. Ba su kwana ba ranar suka juyo Kano, washe gari kuma suka koma suka isa gida. Ranar Lahadi ta koma makaranta, kuma a wannan komawar ne ta shiga shekarar ƙarshe, wato tana SS3 kenan. Wannan kenan, nan shine ƙarshen babi na uku, za mu shiga babi na huɗu. Haka kuma nan shine ƙarshen littafi na ɗaya, don haka zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance daga littafin Nurul Da'im. Sai ku kasance da ni a ciki don jin yadda za ta kaya littafin Zahra'u Baba ya Kasai.
Haka kuma zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da ku cewa littafin nan namu dai na Ban Yarda Ba, littafin Ruƙayyat Ibrahim Gawata, ya fita, yana nan a gare ku. Za ku iya samun sa mafi kusa, wuri mafi kusa a inda kuke. Don haka nake tunatar da ku, ku nemi littafin Ban Yarda Ba don jin yadda za ta kasance daga cikin labarin. Labari ne da ya ƙunshi abubuwa da dama na rayuwa da kuma tafiya da zamani a halin da muke ciki. Labari ne da ya ƙunshi abubuwan al'ajabi, nishaɗi, ban dariya, faɗakarwa, ilmantarwa, tunatarwa da dai sauransu. Don haka ku nemi littafin Ban Yarda Ba don ku ji yadda za ta kasance. Littafi ne da ya samu aiki mai kyau, wadda marubuciyar ta tsaya ta zuba basira da hikima da ƙwaƙwalwa a wannan waje ta rubuto muku shi. Allah sarki, ku dai sai kun nema, yayin da shi kuma mai nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku da tunatarwa game da halin rayuwa. Wato ɗan Hamza ya tsaya ya yi iya ƙoƙarinsa don ya ganin ya kawo muku abin da zai amfanar da ku. Fatan alkhairi. Haka kuma saƙon gaisuwa na na nan a gare ku, ba zan manta da ku ba. Fatima Abuna Hajju tare da Hajiya Aisha Humaira mai babban suna. Ba zan manta da ke ba, Gimbiya Fatima, saƙon gaisuwan naki na daban ne. Haka zalika kuma kuna nan a raina. Musaddiq, Allah sarki, Imam Musaddiq, to gaisuwanka na daban ne. Haka kai ma ba zan manta da kai ba. Umar Faruk, fatan alkhairi tare da gaisuwa da jinjina na musamman a gare ku. Cikin gaisuwan nan ba zan manta da ke ba. Kin yi rawar gani, kin yi jinjina. Dole in jinjina miki, kin yi bajinta.
Kin yi namijin ƙoƙari. Hajiya Zainab Maiduguri. Allah ya biya ki. Na gaishe ki. Saƙo da fatan alkhairi. Kuma jama'an Maiduguri, ban manta da ku ba. Allah ya sada mu da alkhairinsa kuma na zuwa gare ku. Na gode.